Kaza ne. Ka riƙe shi a hannunka kawai tunda ai bani za ka yi.
Eh, darasi ne. Wannan kashi na uku ne.
Na'am?
Kashi na uku.
Zama na uku.
Eh.
To, bismillah.
Ku ɗauki waya ku ji. Facebook ka fara wannan? Ka fara shi.
Za su yi testing?
Eh, fara shi. Ka fara? Ka yi zoom? Ka san Facebook yana ɗan ɗaukan idan yayi sai kai mun sani. A fara?
Ƙwarai kuwa. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshi. Wannan shine shirinmu na uku. Akramakallah, barka da zuwa.
Ina kwana?
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, mai tambaya ta farko ta ce mutumin da ya kasance yana yin nafiloli na kafin sallah, kafin azahar, kafin magariba, kafin isha, sai ya kasance ya yi tafiya har ƙasar ya kama shi. Ya labarin wannan nafiloli, shin zai yi su ko kuma yaya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu nesa da kusa, barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na fatawowi, amsoshin fatawowi da tambayoyi. Matambayi baya ɓata. Kamar yadda yake zuwa muku a duk mako-mako ko mako biyu yadda dai dama ta bayar. Yau ina jin shine zaman mu na uku ko?
Eh.
Mai tambaya ta farko tana cewa menene hukuncin yin sallan nafilfili a lokacin da mutum yake tafiya ko? Idan mutum ya yi tafiya, ga shi an ce ya yi ƙasaru, sannan kuma ga sallolin nafilfili kuma wanda shari'a ta ce a yi, yaya hukuncin zai yi ko bai zai ba? Na farko dai ina ganin yana da kyau musamman waɗanne ne nafilfilin da ake yi a shari'a lokacin da mutum yake zaman gida. Akwai raka'o'i guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyaye su, raka'o'i guda 12 wanda ya kiyaye su, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Waɗannan su ne raka'o'i biyu kafin asubahi, raka'o'i huɗu kafin azahar. In na ce huɗu, kana da dama ka yi huɗun a haɗe ko ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama. Nawa kenan?
Shida.
Shida. Sai raka'o'i biyu bayan azahar.
Takwas.
Nawa kenan? Takwas. To sai raka'o'i biyu bayan magariba, bayan magariba 10. To sai kuma raka'o'i guda biyu bayan isha'i. Waɗannan su ne raka'o'i guda 12 da annabi ya ce duk wanda ya lazimce su yana yin su, Allah zai gina masa katafaren gida bene a gidan aljanna. Da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda ya samu dama, wannan su ne ake ce da su rawatib, ya lazimce su, ya lazimci yin su, don ku akwai falala ƙwarai da gaske. To amma wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu kula da shi shine, idan mutum yana yin tafiya, idan mutum shi wato matafiyi ne a lokacin da yake lokacin tafiya, shin zai waɗannan nafilfili ko bai zai yi ba? Abdullahi ɗan Umar ya ba da amsa, yake cewa ni da aka ce In tauye, in rage sallar farilla ma in mai da ita biyu, na zo kuma ina yin nafila? Kai da aka ce a farillan ma azahar ka mai da ita biyu, la'asar ka mai da ita biyu, isha'i ka mai da ita biyu, to waye kai ka ga nafila kuma? Da haka ba a yin sallar nafilfili lokacin da mutum yake kan tafiya, an ɗauke masa su, tunda farillan ma har an rage maka su. Amma ya zo a riwaya annabi yana yin raka'atan alfajr saboda muhimmancinta. Ya zo a riwaya annabi yana raka'atan alfajr. Wallahu ta'ala a'lam.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce, shin wajibi ne sanya hijabi lokacin karatun Ƙur'ani? Sannan ta kasance tana koyarwa a makaranta, za ta iya koyarwa alhalin tana shayarwa, tana koyar da Ƙur'ani kuma tana shayarwa?
To, wannan tambayar tana da muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Abin da take nufi, wai yaya lokacin da mutum yake shayarwa zai iya karantar da Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani? Zai iya karantar da Ƙur'ani yana shayarwa, za ki iya karantar da Ƙur'ani kina shayarwa. Sannan ba dole ba ne idan kina, ba ni sunan shi, ba dole ba ne idan kina karatun Ƙur'ani sai kin saka hijabi. Tunda ai a gidanki kike a zaune. A gidanki kike a zaune. Da haka ba dole ba ne ba. In kin ga dama ki saka hijabi, idan kuma kin ga dama ba sai kin saka hijabi ba. Amma dai yana daga cikin ladabi da kuma cikin wato girmamawa da Alƙur'ani, tunda magana Allah ce ake karantawa, to mutum idan zai karanta shi ya zama yana cikin tsarki, sannan ya lulluɓe jikinsa, bata bayyana tsiraici ba. Amma dai dan halacci ta karanta Ƙur'ani ba hijabi a kanta ya halatta. Eh, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar a shirinmu na farko ta turo da wannan tambayar akan tura hotuna wa miji.
Na'am.
To sai ta ƙara rubutuwa bayan an ba ta ansa. Take cewa ta kasance fa ko abu ta tambaye shi sai ya ce sai ta tura waɗannan hotuna Na tsiraici.
Na tsiraici.
Kuma soja ne wai yana can fagen fama. To sai ta ce mai gaskiya ya nemi fas ya dinga zuwa gida. Shi ne take cewa to me shawara yanzu, wace shawara za a ƙara bata?
To ai injiniya, ina jin kamar an tambayi wannan a Kaduna mun amsa ta ko?
Ita ce dama ita ƙara rubutuwa ta.
To haka ne. Yan uwa waɗanda ba su san tambayar ba, 'yar uwa ce ta rubuto cewa me hukuncin mace ta rinka tura tsiraicinta wa mijinta. A wancan fatawar ina jin mun yi concluding, mun kammala cewa bai kamata ta yi ba. Ba cewa muka yi haramun ne ya ga tsiraicinta ba, amma abin da zai biyo bayan tura hotunan shine zai sa kar ta tura ɗin. Yana abokanansa suna iya ɗaukan wayan nan, ‘ya'yansa suna iya ɗaukan wayan nan, yana iya kai wayarsa gyara, tana iya faɗuwa wayan nan. Wala Allah zai iya ba da wayarsa, wani zai ɗauki lamba ko zai ɗauki wani abu ya je ya ga tsiraicin matarsa. Kuma yanzu saboda Allah, ganin da mutum yake yi wa iyalinsa ko saduwar aure fa ake a cikin duhu ake yi. Ba na jin akwai wanda zai iya, in ma dai wani yana yi wani ba zai iya yi ba. Mutum ya banka wuta haske yana kwanciya da iyalinsa a fili, tsirara tana ganinsa yana kallonta. A ƙa'ida ma a lulluɓe ake. To sai muka ce kar ta yi, ba wai don haramun ne shi ya ga tsiraicinta ba, wanda muna so 'yan uwa su fahimta saboda kada a fita da wani tunani na daban. Amma abin da zai biyo baya, to shi wannan sai ta ce mijinta soja ne kuma yana can a filin daga, kuma yake umartanta da ta tura mai tsiraicinta don ya gani. To shi ma zan maimaita, idan kin tabbatar ba wanda zai ga wayarsa, ‘ya'yansa ba za su ga wayarsa ba, ba zai faɗa hannun abokanansa ba, ba zai faɗa hannun wani ba, kuma kin tabbatar wayarsa ba za ta faɗi ba, kuma ba zai kai ta gyara ba, to.
To sai ki tura masa. Kamar yadda a gida a ɗaki daga ke sai shi, za ki iya mai tsirara ya gani, halal ne. In kin tabbatar da haka to ki, in ba haka ba, abin da kika gaya masa ɗin nan na cewa ya nemi fas ya zo ya biya buƙatarsa a kanki a matsayinki na matarsa, wannan shine magana ta daidai, shine kuma abin da ya fi dacewa. Ki daɗa dagewa ki tsaya akan haka ɗin saboda ɓarnar da za ta iya biyo baya. Idan kuma ta matsanta har ta kai ga zai iya kashe miki aure, to sai ki tura masa, amma ki kafa masa sharaɗi. In ya gani ya wadatu da gani ya kashe ko ya goge, sannan kuma ya tabbatar wayarsa bata fita ta shiga hannun wani ba. Wannan masifa ta yaɗa tsiraicin iyali, ta tura tsiraici, iyali ta rinka tura tsiraicin ta ga mijinta. Mun yi bayanin illar wannan. Wata ta tura wa mijin, yayi ta tarawa a wayar, sai suka zo suka rabu. Ban faɗa ba? Suka zo suka rabu saboda bai da addini, bai da kirki. Kawai ya je saki wannan hotuna nata a social media tsirara jigidir. Wani ɗalibi daga wata ƙasa ya turo mun na gani, ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Matar aure ga ta tsirara tana ɗaukan hoton da kanta, ba inda bata haska ba, wal iyazu billahi. Yanzu dan girman Allah mata ba za ku ji wa kanku tsoro ba? Dan Allah mata ba za ku tausaya kanku ba? Mazaje su ta cewa ku ta tura musu tsiraici. Duk wanda ya kama sallah bai yi zaman tahiya ba sai ya miƙe, bai yi zaman tahiya ba, ya kamata ya zauna kenan raka'a ta biyu, sai ya miƙe. Idan har ya gama miƙewa gaba ɗaya, gwiwarsa ta baro ƙasa da hannun shi ƙarisa. Wannan shine malamai suka faɗa na fiƙihu cewa me yasa bai zai dawo ba? Saboda wannan zaman sunna ne, ƙarfinsa bai kai farilla ba. Tunda farilla ta ja, to ƙarfin sunna bai bata isa ta dawo da farilla ba. Da haka sai i ci gaba. Yanzu kenan za ki ci gaba da sallaki a haka, kin san kin bar me? Kin bar zaman tsakiya, ma'ana zaman farko na sallah. Sai ki ci gaba da yi har sai kin zo kin sallama. Haka limamin da ya yunkura zai tashi ana bin sa, ai mai subhanallahi. Idan ya riga ya gama miƙewa sai ya tsaya, ku kuma dole ku tashi ku bi shi. Idan an mai tasbihi bai dawo ba, dan ya bar zaman tahiya, sai ku bi shi, ai ba farilla ya bari ba. Ku bi shi a haka. Idan an idar da sallah sai ya yi sujjada ba'adi. Wannan fatawar yawanci tana ɗan wato rikitar da mutane, gashi kuma ragi yayi a zahiri kamar ragi yayi, amma aka ce ba'adi zai yi. To ba ragi yayi ba, ƙari yayi. Ka san me ƙarin? Ai a wannan wurin da ya miƙe, wurin ba wurin miƙewa ba ne, wurin zama ne. Don haka maimakon ya yi raka'a biyu a zama sai ya raka'a uku. Kaga in ka lura ai raka'a uku yayi, tunda ya yi biyu ya kamata ya zauna. To sai ya ƙaro ɗaya, kenan ya ƙara mai raka'a uku bai yi wannan zama ba. Da haka shine dalilin da zai ba'adi. Wasu kuma malaman suna rinjaye da cewa ya ƙabli. Da yawa na ji wasu malaman suna ba da fatawa saboda a surar a zahiri in ya gama sallarsa kam me za a ce yayi? Ya rage. To malamai dama sun faɗa cewa duk mutumin da ya yi ba'adi a wajen ƙabli ko ya yi ƙabli a wajen ba'adi, ai sallarsa ta yi. Wannan babu matsala. Da haka baiwa Allah ga yadda za ki gyara sallarki, Allah gyara mana.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa su biyu ne a wajen mijinta, a wajen mijinsu. To amma ya kasance wajen kwanciya aure yana fifita ɗaya, ita kenan wacce ta rubuto wannan tambayar. Idan ta tambaye shi me yasa sai ya ce ai ya fi jin daɗin alaƙar aure da ita. To sai take har kishiyar tata ko abokiyar zaman tata ta kasance tana taimaka mata da kayan gyaran Jiki?
Wacce ɗayar da ba a zuwa mata.
Yauwa, wacce ba a zuwa mata. Amma duk da haka ta ce sai ta yi girki biyar amma ko sau ɗaya ba zai kula waccan ba.
A'udhu billah. A'udhu billah.
Amma ita a girki ɗaya ta ce sai ya zo wajenta har sau huɗu. To abin yana damunta sosai.
A'udhu billah.
To take tambaya wacce shawara za a bata.
To, ni ina ganin injiniya, wato wannan akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu lura da shi. Bari in fara yi wa matan faɗa a matakin farko. Duk matar da ta ga mijinta yana ƙaurace mata, to ta yi ƙoƙari ta binciki meye dalilin da ya sa yake ƙaurace mata. Gaskiya. Wai Hausawa suna cewa wai ruwa baya tsami banza. Ta inda ka ga namiji ya ƙaurace wa mace, ya tare a wajen wata, to da walakin goro a miya. Wai wani da ya zo cin abinci sai ga goro a cikin miyar, sai ya ce to da walakin. Tunda bai kamata a ga goron nan ba, amma yanzu gashi an gan shi a cikin miya. Akwai mata, injiniya, akwai mata ƙazamai wallahi. Ƙazanta. Wato ƙazanta shi ɗabi'ar ɗa namiji, ƙazanta takan sa ya guji mace wallahi. Wato idan za ka bayar da fatawa, ka duba ɓangarori da yawa. Ko ba ka ba ne, ba muna goyon bayan ƙaurace mata da yi ba. Amma akwai matan da ba su da gyara. Akwai matan da ba su da kula da jikinsu. Yanzu daidai ne namiji ya zo wa mace ji kina wari, ko kanki yana ɗoyi, ko zaninki yana warin fitsarin yara, ko bakinki baki gyara ba. Ɗan kwalliya da ado da ake yi wa miji idan ya dawo, wallahi wasu mata ba sa yi. Kuma sai ta zo ta ce ai ita girki ne da ita, da haka dole sai miji ya zo ya alaƙar aure da ita. Bai zai iya yi ba. Kuma a nan gurin ko da bai yi alaƙar aure da ke ba saboda wannan dalili na cutar da shi da zaki yi, to bai saba wa Allah ba. Ya kamata ki sani kenan a nan gurin ita matar ita ta jawo sababi, ita ta jawo dalilin da isa mijin ya ƙaurace mata. Akwai mata masu larurori na infection, suna da ciwuka a jikinsu. Wata mata tana zubar da ruwa a gabanta, wani ruwan mai ɗoyi ne, wani ruwan da jini-jini, wani ruwan kamar ɗiwa-ɗiwa kuma ta gabanta. Duk lokacin da miji ya san cewa kina da wannan infection ɗin, kuma yana da wata matar ba ke ba, to dole ya ƙaurace miki, saboda yana gudun kada ya alaƙar auren nan da ke. Kar ya alaƙar auren nan da ke, ya je ya saka wa ɗayar. Musamman injiniya, ko kana fahimta na? Kar mu tafi directly kai tsaye, mu samar da uzuri ga shi mijin, ba wai goyon baya nake ba, amma waɗannan wasu dalilai ne na asali wanda ka sa miji ya guje wa mace. Wataƙila kuma ya ƙi ya gaya miki, ya ƙaurace miki saboda wannan larura, ko yana jin kunyarki ko yana jin nauyinki. Wata ba ta son zuwa asibiti, wata ba ta son shan magani. To da ya zo ya sadu da ke ya biya miki buƙatar ki da sha'awar ki ke ya ɗauka kuma ya sa wa kishiyar ki, to gwanda ya ƙaurace miki har sai in kin warke. Yanzu ita wannan matar bata ba san cewa kishiyarta abokiyar zamanta ko tana da wannan larura ko bata da shi. Kenan idan mace tana da larura a tattare da ita, idan miji ya ƙaurace mata har ta samu lafiya, ai bai saba wa Allah ba. Sannan yanayi na alaƙar auratayya, abu na huɗu, yanayi ne da yake da buƙatar nishaɗi, yake buƙatar kwanciyar hankali, yake buƙatar wasanni. Shi yasa annabi ya sunnanta miji yayi wasa da matarsa. Wa qaddimu li anfusikum, Qur'ani ma haka ya ce. A dan yan wasanni, a yi dan abin da za a tada sha'awa. To da yawa yau daga cikin mata akwai wanda ba su iya wannan ba kwata-kwata. Na farko dai bata je islamiyya ta koya ba, tunda daman bata zuwa islamiyya, haka ta yi aure, boko kawai ta iya. Ba lalle kuma a koya miki wannan a can ba, ko iyayenta ba su yi mata tarbiyyar wannan ba. To kawai mutum zai zo ya tarar da matarsa ranta a ɓace. Wani ya ce wallahi duk ranar da na zo zan tarar da ita tana bala'in fushi, kamar an mata mutuwa. Me aka miki? Haka nake, ko za ka gyara ni ne? Ba za ta gyara ba. To yaya miji zai zo ya yi sha'awar ya zakke wa matarsa A lokacin da take cikin fushi, tana ɓacin rai, tana damuwa. Akwai kuma matan da idan miji ya zo alaƙar aure da su, duk wani halin su ne. Abu na biyar kenan, yadda ka san wankin gawa ake yi, shi zai mata komai, shi zai mirgina ta, shi zai yi kaza, ya daga hannunta, ya yi kaza, ba ta komai, ba ta da harka, ba ta da wani motsi gaba ɗaya. Ku yi haƙuri iyayena mata, mu gaya muku gaskiya, kuna yin kurakurai. Duk matar da ba ta da motsi, ba ta da kazar-kazar a shimfiɗarta, to kar ta yi mamaki idan miji ya ƙaurace mata. Yau ɗin nan sai da aka zo min da fatawa, mata tana ta bala'i da mijin, tana ta masifa, ya ƙaurace mata. Ni har raina ya ɓaci akan mijin nan, wato zan buɗe masa wuta, in ja masa ayoyi da hadisai, in ce masa kaza. Ai da ya fara bayani injiniya, wato sai na ji na sallama. Ya ce haba malam, ya ce ai ni ɗan adam ne, ni ma ina so a kula da ni ai. Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce ga ta nan ta faɗi me take yi, duk abin da shari'a ta ce mace ta yi miji, kawai sai dai ta zo ga ta. Kuma kafin ta zo ai alaƙar auren sai ta gama zage-zagenta, ta gama maganganun kishi, ta gama maganar surutan banza, ta gama gulmace-gulmace, ta gama kawo sukan yar uwarta abokiyar zamanta, ta yi yau ban kawo mata kaza ba, ai ranar ma haushi na take ji haka muka rabu. Ta ce, ya ce to ya za a yi alaƙar aure da wannan? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce ɗan adam ne ni, haka ba zan iya ba. Kaga a nan gurin tsakani da Allah ba laifin miji a ciki. To sai mu dawo kan fatawarka. Ita wannan baiwar Allah gaba ɗaya cewa ta yi mijin su biyu ne, ya tare kan, ban sani ba ita ce amarya ko uwar gida, ban sani ba, ba ta faɗa ba. Ya tare akan ɗaya, ɗayar kuma baya zuwa wajenta, sai ta yi girki sau biyar ma bai alaƙa da ita bai kula da ita ba, amma kullum yannan yana zuwa wajenta har sau wani adadi. Wannan miji in dai abin da yake ba ɗaya daga cikin waɗannan uzurori ta azzalimin miji ne. Ya cuci wannan mata, ya zalunce ta, ya shiga hakkinta, kuma ke bai kamata ki rinka bashi haɗin kai yana sato girkin wata yana baki ba. Bai kamata ba. In dai yana sato girki, in dai ranar girkin wata ya ɗauko ya kawo miki kwana da ke, wallah haram ne, la yajuz, saboda zalunci ne. Kar ki bashi haɗin kai, ki ce masa ranar girki na ka iya duk abin da za ka yi mai gida, amma ka ɗauko hakkin wata ka zo ka bani, gaskiya ba zan iya ba, dan ba zan iya ceton kaina a wajen Allah ba ranar tashin alƙiyama ba. To amma ba mamaki kuma mijin da yake bata labari cewa shi fa baya alaƙar aure da wance a ranar girkinta, bacci kawai yake a ɗakinta, ita kuma wannan ita yake alaƙar auren da ita. To wannan kuma ke baki da laifi gaskiya, tunda yana kwana mata a ɗakinta, ke ma yana kwana a ɗakinki. Idan ya zo, shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ba, ku fahimci wannan fatawar. Shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ya yi alaƙar aure da waccan matar sau uku, ita ma wannan dole sai ya mata sau uku ba. A ba bata faɗa ba. An ce dai a sauke kowa hakkinta. Wataƙila lokacin da ya je can bai da lafiya, wataƙila lokacin da ya je can bai da karsashi, wataƙila mai mugun hali ne bata da kirki, wataƙila ma zazzaginsa ta yi da daddare. Sai a ce dole dole sai ya je alaƙa da ita? A'a, ke za ki yi shimfiɗa mai kyau da miji zai samu damar da zai sunna da ke ya ji daɗi. Ke ‘yar uwa mai tambaya, matuƙar a ranar girkin ki ne yake miki abin da yake miki, bai saba Allah ba. Amma in ranar girkin wacce ce yake ɗaukowa yake kawo miki, to da ke da shi duk kun saba Allah, kuma ke masa bayani cewa ba daidai kika yi ba. Akwai wata tambaya da aka yi wancan fatawa da muka yi cewa mutum yana da mata biyu, kawai sai ya zagaya haka, sai ya je ɗakin wata, kawai sai suka ɗan yi wasanni har sai ya sadu da ita. Yana iya faruwa. Ko wataƙila wannan ita take girki amma ta tafi asibiti ko ta tafi makaranta, sai ya zo ɗakin wannan suna hira suna wasa har ya buƙace ta. Su a wajen mata zina ne, haka suke faɗa. Yawa, to gaskiya ku ji tsoron Allah, ba zina ba ne. Ya za a yi mutum da matarsa a ce ya yi zina? Illa iyaka abin da za mu ce, namiji yana da ‘yanci akan matarsa duk lokacin da ya buƙace ta, tunda ai an ɗaura aure da salatin annabi, ya ba da sadaki, to matarsa ce a koyaushe halal ce. Kawai Abin da shari'a ta hana, ka ƙwace hakkin wannan ka ba wannan. Da haka duk mijin da ya je alaƙa da wata mace a ɗakin wata, ma'ana ya yi alaƙa da wata mace ba da ba ranar girkinta ba, to ya sani waccar matar mai girkin tana bin sa bashi, wata rana sai ya zo ya biya mata ita ba. Idan ya yi haka, wata ya je ya yi wasa da wance, ta ɗauki hankalinsa har ya sadu da ita duk da ba ranar girkinta ba ne, to ita ma waccan wata ran sai ya je ta yi masa wasa ko ya mata wasa har ya biya mata buƙatar ta, ko da ba ranar girkinta ba ne, ya yi balansin. Idan ba ku gane fatawar ba, yanzu ga mutum ne da yake da mata biyu ko uku, yau Allah ya hore masa, kafin ya dawo girkin matarsa ya sayo naman zabonsa mai kyau ko ya sayo abinci mai kyau ya taho da shi, kuma abincin nan ya saya ko naman nan ya saya nasa ne da ita, ba zai iya zuwa ya raba wa sauran mata ba, ko kuma ma yana sane kawai suka cinye, suka murƙushe leda, suka naɗe takarda kawai suka jefar. Wannan ba laifi yayi ba, yayi daidai idan har ita ma waccar a ranar girkinta zai iya zuwa ya sai mata. Yanzu wani haka ya gaya matarsa, ya ce dan kin ga na yi miki sayayya, na kawo miki yogurt, na kawo miki nama, na kawo miki kaji, na kawo miki kaza ranar girkinki, mun ci mun more, mun shakata, mun tafa, mun yi komai da komai. To ki sani fa ba wai ke kaɗai nake wannan ba, ita ma wance in na je ɗakin ta fa ina mata, kuma ba ke saki hana da kuma ba lalle in na zo ne mata ban ɗauko in baki ba. Idan namiji yayi wannan to yayi adalci, bai yi laifi ba. Haka shi ma duk mijin da ya kewaya ya sadu da matarsa da ba ranar girkinta ba, wata rana ya juya ita ma wannan ya rama mata, kin ga an yi balansin, ba a ɗauki hakkin wannan aka kai wannan ba. Wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, menene hukuncin sallar da aka manta ba a yi iƙama ba? Sai mai tambaya ta gaba ita kuma ta ce mijinta ne ya rasu ya bar ta da yara uku. To shine ta ce ya halatta idan an yi 40 ta ci gaba da zuwa Islamiyya tana koyarwa? Tambayoyi biyu ne.
Okay.
Ta farko ta ce mai hukuncin sallar da aka manta ba a yi iƙama ba. Sai ta biyu kuma ita ce take tambaya mijinta ya rasu ya bar ta da yara uku. Idan ta yi 40 wai za ta ci gaba da zuwa Islamiyya tana koyarwa ne? Za ta iya ci gaba da zuwa Islamiyya tana koyarwa?
Bai kamata a yi sallah babu iƙama ba, ko namiji ko mace. Inda yadda ya fi dacewa ne sallar namiji da mace iri ɗaya ne, sallu kamar ra'aytumuni usalli, sai inda shari'a ta ware. A cikin wuraren da shari'a ta ware sallar namiji ya bambanta da na mace, akwai saka hijabi da lulluɓe jiki gaba ɗaya da maganar ɗaga sauti. Shi ma yana daga cikin kurakuran da mata suke yi idan sun zo sallah, wai sai a ce ai mace ita ba ta bayyana muryarta da azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, su duk sallar ɓoye ce. Kuskure ne. A'a, mace tana ɗaga sauti amma tana jiyar da kanta. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Kaga wannan ni kaina nake jiyarwa. Mace ba ta yin sallah ta ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Yanzu idan ina sallar isha'i ne wannan ban saba Allah ba. Amma idan mace ta yi wannan ta ɗaga sautin ta wannan, to ta yi kuskure. To me ake so ta yi? Ta buɗe bakinta a sallar bayyane amma ta jiyar da kanta. Da haka za ta yi karatu a bayyane ba a ɓoye ba. Kuskure ne mata ku yi sallar asubahi a ɓoye. Kuskure ne mata ku yi sallar isha'i a ɓoye. Kuskure ne iyayena mata ku yi sallar magariba ita ma a ɓoye. Kuskure ne. Za ki bayyana sauti amma za ki jiyar da kanki a wurin da ake bayyana sauti ɗin. Da haka amma idan an zo an yi sallah babu iƙama, sallar ta yi. Ba kamar yadda wasu suke sa sallah ta rugurguje ba, sallah ɗin ta yi idan an yi ko da babu iƙama ɗin. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Idan mutum kuma ya bari zai iya sujada ba a tunda ya bar sunna yi sujada ƙabli tunda ya rage wani abu. Wannan baiwar Allah mijinta ne ya mutu, ita ce mai tambaya ta biyar ko shida? Ta bakwai. Mijinta ya mutu kuma malamar islamiyya ce, kuma tana koyar da Ƙur'ani. Ya halatta idan ta yi kwana 40 Ta koma islamiyyar ta bai halatta ba. Takaba dole ne. Allah ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Allah yana magana ga waɗanda suke mutuwa suke barin ainihin wato matansu. To su matan za su yi takaba, za su yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. 1, 2, 3, 4, kwana 10. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Za su zauna a gidajen mijinsu wata 4 da kwana 10, shine zaman takaba. Wannan dole ne. Wannan tambayar da ta ma wata fatawa ce ake yada musu cewa wai ai mace tana yin takaba kwana 40. Babu wani takaba ta kwana 40, sai an yi kwana wai duk kowane wata ta ɗauki kwana 10, kwana 10, kwana wata ta farkarta. Wannan la yajuz, bai halatta ba. Da haka sai dai ki nemi izini a islamiyyar ki, headmaster ko principal ko shugaban islamiyyar ya sauƙaƙa miki. Kuma a nan nake kira ga ma'aikatu, shugabannin ma'aikatu musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da shugabannin makarantu da jami'o'i. Mace ce lakcara mijinta ya mutu, to da Allah ɗaga mata ƙafa, addini ne ce ta zauna, a ɗauke mata, a ba ta hutu. In ya so daga baya ta rama, lokacin da ake hutu ita sai a hana ta yi hutu. In kuma an mata alfarma an bata, wannan an kyauta. Kada mace tana koyarwa ko mace tana aiki a ofis na gwamnati ko banki ko wani guri, shugaban ya ƙemashe ƙyamas bayan mijinta ne ya mutu, ya ce dole sai ta zo aiki, alhali kuma watakila in ta bar zuwa aikin nan za a iya korarta. To kun ga wannan gaskiya akwai cutarwa, wannan ba daidai ba ne. A hakikanin gaskiya su iyayen, ko in ce su shugabannin ma'aikatan, ya kamata su taimaka musu, su ɗaga musu ƙafa, su ba su dama su je su yi takaba. Sannan ita takabar malam, yaya ake takaba ne? Akwai kurakurai da mata suke wajen takaba. Takaba ana nufin ki nuna damuwa, ki nuna ainihin wato alhini lokacin da masoyinki, habibinki, Allah ya masa rasuwa. Allah ya kaddara miji yana da darajar da ya kai idan har in ya mutu za a dakatar da komai, ki zauna sai kin yi wata 4 da kwana 10 kina zaune a gidan shi. Kuma a gidan miji ake takaba, ba a gidan uba ba. Sai dai inda larura ba yanda za a yi. A gidan miji ake takaba, ba a gidan uba ba. Sai dai inda larura ba yanda za a yi. Da haka ku rinka barin mata suna yin takabar su a gidajen mazajensu. Daga cikin kurakuran da yadda ake takaba ta shari'a, bari mu faɗa kafin faɗi kurakurai, shine mace za ta zauna a gida ba ta fita, maganar fita babu malam, sai dai larura, asibiti, rashin lafiya nata da ya shafi kanta, ko gaida mara lafiya ba za ta je ba, ba ta zuwa gidan biki, ba ta zuwa wani taro, ko babanta ne bai da lafiya ba za ta je ba. Ai babanta musulmi ne, ya san cewa tana zaman takaba. Kai ko mutuwa aka yi sai ta yi haƙuri ta karɓi ta'aziyyarta a gidan takabarta. Ba laifi, ga waya yanzu sai a haɗa mutum da mara lafiya ya gaishe shi. San daga cikin kurakurai da ake yi, wai sai mace wai ta zauna wai ba ta wanka. Kaga ba daidai ba ne. Kaga mace tana ta wari, ya yi magana wai takaba take. Wace miki? Ba wanda ya ce ki zauna cikin datti da ƙazanta. Cewa aka yi kake caɓa kwalliya. Caɓa, kun ji, caɓa kwalliya. A yi kwalliya, sa jambaki, a sa gazal, a sa hoda, a yi ɗige-ɗige a nan, a yi lalle, a yi ƙunshi. Wannan duka haram ne. Mace mai takaba haramun ne ta aikata wannan, haram, ba a yi. Amma za ta iya wanka da sabulunta ba mai ƙanshi ba. Ba a saka turare, ba a fesa ko irin shiwa ɗin nan ba za a shafa ba. Duk wani abu mai ƙanshi mace ba za ta shafa shi ba. Sam sam ba za ta shafa shi ba. Sabulu za ta nemi mara ƙanshi, kamar irin sabulun wanki ɗin nan mara ƙanshi, ko kuma irin baby soap ɗin nan wanda bai da ƙanshi, kowane sabulu dai mara ƙanshi.
Wanka fa za ta yi wanka, kaya fa za ta saka kayanta masu kyau, amma ba na kwalliya ba. Ba a saka sarƙa, ba a saka gwal, ba a saka zobe da awarwaro, ana yin duk abin da zai nuna ado da kwalliya, wannan haramun ne. To akwai wanda ake zuwa kuma sai a je a ba su wuƙa su riƙe a hannu. To wa za ki yanka? Wai ai wai mai takaba wai mai takaba wai ba ta zama wai haka wai. A ba ta wuƙa ta riƙe a hannu da waye da sauransu. Ba wata wuƙa da za ki riƙe. Ko kuma ta lizimci hijabi kullum duk inda za ta shiga ta fita. In kin sa a ra'ayin kanki yayi daidai, amma ba shari'a ce ta ce a gidan mijinki wai ki ta zama da hijabi ba za ki cire ba. Za ki sa hijabi, za ki iya sa gyale da sauransu. Kitso ma ba za ki je ki ba kitson kwalliya da ado ba a yi, amma za ki iya yin kalaba ki dan ɗaɗɗaure kanki. Sannan akwai abubuwan da mata suke yi na bidiyoyi a takaba. Shine wai wani bikin fita takaba.
An gama.
Idan an gama sai mace ta je a dafa abinci a gayyato ƙawaye. Ha, shekaran jiya fa kike kuka, shekaran jiya fa kika zauna wai mijinki wai ya rasu. Taro da ake na bikin takaba jama'a bid'a ne, haram ne, bai halatta ba. Dan ku shari'a bata ce a yi ba, kuma ba shi da tushe, ba shi da asali a addinin musulunci. Da haka iyaye mata ku kiyaye. Har zuwa ake ana karo karo fa ana tura mata, ai yar uwata za ta yi takaba, har ɗinki malam.
Contribution.
Da wani contribution da wani taimako da ake bayarwa, kuna ba da taimako ana bid'a, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ina fatan iyayena mata za ku ji tsoron Allah ku gyara. Da haka ina jin na ba da amsar mai karanta Ƙur'ani ba hijabi ya halatta ki karanta, amma an so ki saka hijabi in za ki karanta. Amma in kin karanta ba hijabi yayi, ko ba ɗan kwali ba ki karanta shi ma yayi. Sannan mai malamar islamiyya da mijinta ya mutu za ta daina zuwa islamiyya ne ko za ta ci gaba ta haƙura ta kaba? A'a, ta kaba za ta yi. Injiniya, saboda muhimmancin ta kaba fa har aikin hajji fa ake hana mutane zuwa. Dan ba mamaki su tambaye ka.
Sun yi biza, sun yi.
An yi biza, an yi komai. Idan mace tana ta kaba komawa gida za ta yi. Sayyidina Umar yana zuwa miƙatin mutanen Madina, ya je ya ce duk matar da ta san mijinta ya mutu tana ta kaba ba aikin hajji a kanta, ta juya ta tafi gida. To kin ga ko da an biya miki aikin hajji alhali mijinki ya mutu, to ba aikin hajji a kanki a wannan shekara, a je a ajiye kuɗi sai a jira zuwa baɗi insha Allahu ta'ala sai a tafi. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce bayan sun yi aure da mijinta wata 3 sai ya samu hatsari, ya samu spinal cord injury. To yau yanzu shekara 9 kenan da wannan injury ɗin nasa, komai sai an yi mai, baya iya tashi, baya iya komai. Ita take ta ɗawainiya da shi.
Injiniya, mai injury?
Me zan ce ne injury, haɗari dai, an yi accident dai sai ƙashin spinal cord ɗin shi ya samu matsala.
Ya samu rauni kenan.
Ya samu rauni.
Ka san akwai wanda ba sa jin turanci ko kuma turawa ne.
Eh, to wata shekara 9 kenan yanzu tana ɗawainiya da shi. To duk sanda ta mai maganar rabuwa sai ya ce to kawai baya son dai maganar, ko ya ce ta kai shi kotu. In ta kai shi kotu wai zai ce a kotu ta masa aure sannan ya rabu da ita. To ita kuma tana ma ɗan jin nauyin kai shi kotu wai saboda a halin da yake ciki da komai sai an yi mai su bayan gida duk sai an taimaka masa. To shine dai take neman mafita, ta ce da Allah a bata shawara.
Gaskiya ne. Wannan fatawa tana da sosa zuciya ƙwarai da gaske, tana da sosa rai ƙwarai da gaske. Lallai wato magana ta Allah abun dubawa ne wannan matsala.
Gaskiya.
Mijinta ya yi accident, ya samu matsalar da baya iya tashi, baya iya zama, kuma komai sai an masa, da kashi da fitsari a jikinsa yake yi. Ita kuma baiwar Allah yau ta shekara 9 tana wannan aiki na lada. Na'am, dolenta ne ta yi, mijinta ne, ita ya kamata ta kula da shi. To amma kamar abin da take nuna kamar ta gaji ko?
Ta gaji. Kuma ba haihuwa ba, su haihu ba.
Na farko ba haihuwa, kuma ina ganin kamar ma alaƙar auren ba za ta samu ba. To na farko dai ina kira ga mata, lokacin da mace take zaune da mijinta sai aka samu larura na rashin lafiya, to ba laifi mace ta raka mijin Ta yi masa hidindimu na kyautatawa da kulawa, ba wai kawai da mijinki ya samu larura ki gudu ki tafi ki bar shi ba. Gaskiya ba daidai ba ne wannan. Kamar yadda wasu matan suke yi, iyayenta su ziga ta, abokanai su ziga. To amma in ta ɗan raka shi zuwa wani lokaci, in ciwon mai warkewa ne da wuri ya samu ya warke, to alhamdulillah kin yi jihadi kuma kin samu lada. To amma idan ciwon ya zama ba mai warkewa ba ne, yanzu irin wannan mai matsalar spinal cord ya riga ya karye a gadon bayansa, ba zai tashi ba, kashi da fitsari a kwance a take. To a nan gurin mace tana da zaɓi, shine fatawar. Idan kin ga za ki iya jurewa ki ci gaba da yi mai hidima saboda albarkacin 'ya'ya da Allah ya hore muku da moriyarsa shi ma da aka ci lokacin yana da lafiya, wannan abu ne mai kyau, Allah miki albarka, ki kula da shi, kuma kin tabbatar za ki iya jurewa ko da buƙatar namiji ta zo miki za ki iya daurewa. Ma'ana kin wayi gari ma kin haƙura da namiji a rayuwarki, kin haƙura da aure wanda wannan wanda kika yi. In kin yi haka kin kyauta, Allah ya saka miki da alkhairi. Amma duk lokacin da mace mijinta ya shiga cikin larura irin wannan, ya karye, ya lalace, ya shiga wani irin larurar da komai sai an masa, kuma har ta ɗauki irin wannan shekaru, shekara 9 tana masa hidima, gaskiya kin sauke nauyi ko a wajen Allah. Ba laifi ba ne in kin nemi ya sauwaƙe miki. Ba kya cikin matan da annabi ya ce bai halatta sa nemi a sake ta ba. Don haka ke yanzu kina da uzuri ai. Kina da uzuri tunda har kin ma yi masa hidima yau shekara 9, ai kin yi ƙoƙari. Abu na biyu kuma gashi da ma akwai 'ya'ya ne da za a ce to babu ma 'ya'yan, 'ya'yan babu su, to ko ɗaya, to shi ma kin ga wani babban uzuri ne, balantana a ce ko za ki tsaya don kulawa da 'ya'ya. To kuma tana so ta je ta rabu da ita, ya rabu da ita, yaƙi ya ce ta kai shi kotu. Kaga tana tausayinsa amma shi baya tausayinta. Tana tausayinsa shi baya tausayin, tunda ya ce in ta je kotu shi kuma sai ta mai aure. Kaga baiwa Allah ita tana jin kunyar a ce ta kai mijinta kotu ya sake ta saboda bai da lafiya, amma shi kuma yana cewa idan an je kotun sai dai ta yi masa aure. To a nan gurin ina shaida miki, ki sa iyayenki su mai magana, ki sa waliyan da suka ɗaura muku aure, dama shine amfanin waliyai ai. A yi masa magana ya sauwaƙe miki ya baki takarda. Kuma fa ba laifi kika yi ba dan kin ce a sauwaƙa miki a baki wannan takarda, baki saba wa Allah ba. Kai idan har ta kama ki je kotun nan baiwa Allah dan ki karɓi hakkinki, to ki je kotun. Kuma babu alƙali mai hankali, babu alƙali mai ilimi, babu alƙali mai sanin shari'a da ya isa ya ce sai kin yi masa aure saboda ai kina da uzuri. Ba wani alƙalin da zai yadda matar ‘yarsa ta shekara 9 tana hidimar marar lafiya, tana da ƙarancin shekaru, ba ciki ba goyo ba haihuwa, a ce a zaunar da ita a dole dole. Wannan ba shari'a ba ne, ba kuma daidai ba ne. Amma muna addu'a mijinki Allah ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Ke ne kika ga cewa ba za ki iya ba, kuma kin yi hidima shekara 9, gaskiya kin yi ƙoƙari. Allah ya albarkace ki, kuma muna miki addu'a Allah ya kuɓutar da ke, Allah shi kuma ya ba shi lafiya. Irin wannan malam dabarar da ake yi malam, dan mu bawa shawara wa iyaye, idan namiji ya shiga cikin wannan larura, kaga shi dai bai da buƙatar mace a lokacin, ko ma yana shi ba zai iya yi ba. To abin da ake sai a sauwaƙe wa ita matar ta je ta yi aure saboda tana da ƙarancin shekaru, sai a nemo masa wata tsohuwa a rinƙa biyan ta duk wata, ta rinƙa kula da shi, ko wani namiji da zai rinƙa kula da shi, ko kuma a aura masa wata tsohuwa ta yadda a ɗaura aurensu a matsayin matarsa, ta yadda in ta taɓa jikinsa ba ta yi haram ba. Kaga daman ba saduwa ce ta sa ba, hidima ce. Akwai tsohuwar da za ta yadda ta aure shi, ta yi masa hidima, ta samu lada, ta samu ci da sha, ya ishe ta. To su yawanci mutanen mu Hausa Fulani ba sa gane irin wannan. Da yawa idan mutum ya shiga cikin wani yanayi mara kyau mara daɗi, kuma ta yadda ba zai iya riƙe mace ba, to zuwa ake yi a wato mace ba za ta iya zama da shi ba saboda bai da lafiya, sai a aura masa macen da take ta tsufa, ta tara 'ya'ya ko ta yi aure aure, kawai tana neman dai mijin da zai ɗan taimaka mata ya rufa mata asiri, sai a haɗa ta da shi. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma haka irin yara masu larura, ko ka ga wani yaro ya zama dolo, yana zubar da miyau, dalalar da yau, ko yana ɗan taɓa hankali, sai a sama masa wata irinsa, ko a nemo wata wadda take mai ƙaramin galihu, wanda tana ganin ke za ki iya aurensa don ki taimake shi, Lokacin da ya hankali ya zo yake buƙatar ta na aure, ta ba shi dama ta ci gaba da kula da shi. Haka ake a wuraren da aka ci gaba. Kuma a yanzu haka ni na san akwai matan da wallahi idan aka ba su irin wannan mazajen sun yadda za su aure su, kuma don su taimaka musu, su rufa musu asiri. Fata na Allah sa iyaye mata da kuma iyayenmu su fahimci wannan fatawa. Allah ya ba ku ikon aiki da abin da aka gaya muku.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba mace ce, ta ƙara cewa akramakallah, ta ce tana samun rashin nutsuwar zuciya. Ko karatun Ƙur'ani take sai tunaninnika marasa kyau su dinga zuwa mata. To wai da tana zargin shaiɗan ne kamar yadda ta ce, sai ta gamsu cewa wai hadisul qalbi ne. To ina mafita?
To wannan baiwa Allah tana cikin wani yanayi, ya kamata yi mata addu'a Allah ya yi mata. Yawan tunani da zuwan wasuwasi a cikin zuciyar mutum akwai dalilai da suke sabbaba shi. Akwai shaiɗan da yake iya zuwa wa mutum ya ta sa masa. Shi kansa zancen zucin ai shaiɗan ne yake kawo mutum hadisul qalbi. Shaiɗan ne yake sa wa mutum ya yi ta yin sa yau da gobe, ya ta ainihin wato maimaitawa. A na farko ina baki shawara, ya kamata ki kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dukkan abin da zai iya kawo miki wasuwasi din ya kamata ki nisance shi. Kuma alamu yana nuna kamar akwai shaiɗan, ana ce da irin wannan shaiɗan khannas ake ce da shi. Ba mamaki shine ya zo ya same ki, ya shafe ki, yake sa miki wasuwasi kina karatun Qur'ani, ya sa miki wasuwasi kina sallah, ya sa miki wasuwasi kina ibada. Yawai ta karanta kula uzu bi rabbil falaq da nas shi yake ainihin wato warkar da mutum daga wannan. Ya zo a cikin ainihin wato Alƙur'ani, Allah ya ce min sharril waswasil khannas. Al khannas wani aljani ne da yake shiga jikin mutum, ya zo yana masa wannan waswasi, ya hana shi nutsuwa, ya hana shi ibada ta ƙwarai, ya hana shi, ya hana shi, ya hana shi. Da haka shawara ta, lalle kina da matsala, kuma ki ci gaba da karanta Alƙur'ani, kada ki daina. Ki ci gaba da zikiri, kada ki daina. Ki yawaita sadaka, sannan kuma ki yawaita kusantar Allah da addu'o'i da roƙon Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce malam, ta ci bashi ne, loan ta karɓa a wajen aikinta na siyan mota, kalon da ake bayarwa a wasu wajajen ayyuka da zama za a dinga cirewa albashin mutum. To ita yanzu shekara 10 da cin wannan bashi, bata sani ba wai an gama cirewa ko ba a gama ba. Ta je wai a bincika mata ta gama biya ko bata gama ba, wai fayil ɗinta aka ce mata ya ɓata. Ba record kenan. To shine take tambaya, kuɗin dai 250,000 ne kamar yadda ta faɗa, kuma ba ta so ta mace da bashi. Yanzu ya za ta yi?
To Allah ya sauke. Na farko dai ina gaya wa 'yan uwa, muna kuma sanar da ku cewa duk bashin da ake ba da shi a ma'aikatu, in dai da kuɗin ruwa a cikin, haram ne. Dan akwai riba. Duk mu'amala da riba haram ne, baya albarka, kuma Allah ya haramta, Allah kuma ya hana. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Waɗanda suke cin riba za ta tashi ranar tashi alkiyama kamar wanda shaidan ya buga shi, mai bugun shaidan ɗan ƙwaya wanda ya sha giya yake faɗuwa ya tashi, ya faɗi ya tashi. Saboda sun halatta riba, sun ce riba da kasuwanci duk ɗaya ne. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya hannu, to abin da ya gabata ya gabata, al'amarinsa yana hannun Allah. ‘Yan uwa musulmi, ina kiran ku ya ma'aikata masu karɓan bashin shinkafa a ma'aikata da ruwa, ku sani haramun kuke ci. Masu karɓan babura da ruwa, ku sani haramun kuke ci. Masu kaza, in dai akwai kuɗin ruwa a ciki to haramun ne, sai dai in larura ta gindaya wa mutum, wannan ba a toshe ƙofa. Akwai wanda ba yanda zai yi ne, wataƙila zai tozarta, iyalinsa za su tozarta, zai shiga uku. To wannan shari'a komi akwai iyaka a kai. To ita wannan baiwar Allah ta karɓi bashi, kuma ta karɓi bashi yau shekara 10 ko? Shekara 10 na mota. To wai bata sani ba an gama biya ko ba an gama biya ba. Yanzu dan Allah malam ya kamata ta yi mana wannan tambayar.
Ka san me? Ban sani ba, kai ma da ka yi tunani akan tambayar.
Na yi tunanin.
Me ka tuna?
Rekod ɗinsu ne wasu ma'aikatar ta yiwu ya ɓata.
To shikenan, rekod ɗinsu ya ɓata. Na farko bata san a nawa aka bata motar ba?
A nawa aka fara cira?
Nawa aka bata mota? Dole ta san nawa aka bata motar nan. Ɗaya kenan. Kuma dole ai in ana ciran albashinka, ranar da aka fara ciran albashinka ai dole ka gane nawa ne. Wato bana so a kawo hila ne a cikin tambaya. A sanannen hankali dole ta san cewa wannan mota an bata ita a miliyan 3. Wataƙila tana ɗaukar albashin 250. Ta sani duk watan duniya ana karɓan ₦50,000 a cikin albashinta. Dole sai ta san wannan.
Gaskiya dai.
Ya za a ce a shekara 10 ana ciran kuɗin mutum bai sani ba? Wace irin mata ce ke wannan? Ki dai canja wata fatawar. So ni dai a nan a iya fahimta ta, dole ki san cewa lallai motar nan a miliyan kaza aka baki ita, kuma a wata kaza ake baki. Da haka sanin nawa aka baki ita, kuma sanin sau nawa aka ciri kuɗin ki, tunda yanzu har kin gane kin shekara 10, to sai ki buga 50,000 50,000 sau 10 nawa ya bayar. Kin biya ko baki biya ba? Ko da rekod ɗin ya ɓata za ki iya ganewa ai. Ko rekod ɗin ya ɓata za ki iya ganewa. Yanzu an karɓi motar nan akan kuɗi kaza, kuma ana ta cira, ana ta cira. Kuma ba ke kaɗai kika taɓa karɓar mota ba ai. Dole a sani wani ya taɓa karɓa a wani rekod ɗin. Sannan kuma babu wani abin da bai zai taɓa yiwuwa ba ai. Idan har an je ma'aikatar an samu rekod ɗin ya ɓata, ma shugaban gurin zai iya gyara miki. Za a iya yin sabon rekod. Don haka ni ba zan halatta miki je ki ci kuɗin mutane ba, kamar yadda kuma ba zan halatta wa gwamnati ko ma'aikatar ki su ci kuɗin ki ba. Zama bai same ki ba, kar ki je ki cutu. Shekara 10 kina abu ɗaya, ai ba mamaki kin gama biyan motar nan. Da ki je ki bi kadu, ki daɗa bincikowa. Muna nan muna jiran ki a fatawa ta gaba. Me za ki faɗa? Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, akramakallah, Allah ya sa ka aljanna da kai da iyalanka. Ta ce ta tashi ne za ta yi sallar nafila da daddare, to da ta farka sai ta ga lokaci ya ƙure. Sai ta ce za ta iya yin wuturi kawai?
Wanda ya tashi da daddare ya ga lokaci ya ƙure masa, bai yi shafa'i da wuturi ba, shin zai iya yin wuturi kawai? Ƙwarai kuwa zai iya yin wuturi. Haka ya zo a cikin Muwatta, mutum zai iya yin wuturin kaɗai, ya raka atan alfajiri, sannan sai kuma ya je sallah asubahi. Idan lokaci ya riga ya ƙure, har lokacin asubahi ya shigo har an tada sallah, to ba za ki wuturi ba, kawai za ki shagaltu ne da sallah asubahi, dan ba za a zo a shagaltu da nafila alhali ba a yi farilla ba. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana fama da ciwon kai mai tsanani. To sai aka mata laya, aka ce ta dinga ratayawa, sai ta ce bari ta yi tambaya tukunna ta ji menene ya kamata ta yi. Za ta yi amfani da layan ne ko a?
To, ina so ne bayani abubuwan da suka zo dangane da hukuncin amfani da laya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, mana allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya to yayi shirka da Allah. A wata riwayar, man allaka shay'an wukila ilai. Duk wanda ya rataye wani abu to ana rataye imaninsa zuwa ga wannan. Da wannan malamai suka ba da fatawa cewa haramun ne ɗaura laya, haramun ne ɗaura guru, kambu, laya, da wanda ake sawa a cikin kai a kitso, da wanda ake sawa a ƙugu, da wanda ake ɗaurewa da zani, da wanda ake ɗaurewa a jikin ɗan kwali, da wanda ake sawa a jikin mota, da layar da ake sawa a ƙarƙashin sitiyari, da wanda ake sa ta ƙarƙashin kujerar direba, duk haramun ne. Inna ruqa wa tama'ima wa tiwalata shirkun, haka annabi ya ce shirka ce. Don haka haramun ne gare ki ki je ki ɗauki laya ki rataya saboda kina ciwon kai ko kina wani ciwo ko maganin mayu ko maganin kasuwa ko maganin waye da sauransu. To layar a kala-kala ce. Wasu malamai sun raba ta kashi biyu: akwai laya ta ƙur'ani, akwai laya wacce take ba ta alƙur'ani ba.
To amma ita wannan bata faɗi layar me ba. Na farko dai maganin ciwon kai, kafin mu bada amsa, duk wacce take ciwon kai ko wanda yake ciwon kai, kafin ya je ya ga likita, daman shari'a ta halatta a je a ga likita. Mutum ya riƙe kansa haka ya karanta Fatiha. Manzo Allah ya tabbatar cewa suratul Fatiha ruqiya ce, ma'ana ana magani da ita, ko a karanta Fatihan a cikin ruwa, ko mutum ya riƙe kansa haka ya karanta, ko wani ya riƙe masa ya karanta masa. Shafe jiki da ruwan sanyi idan ana da zazzaɓi yana magani ƙwarai da gaske. Da magunguna daban-daban wanda shari'a ta ba da dama, in na shari'a ne ga irin su habbat sauda. Tabbas duk wanda yake ciwon kai in ya lazimci shafa habbat sauda tana magani ƙwarai. Ko ya rinka samun garin habbata sauda, garin kafin ya kwanta da daddare in ya gama yin komai ya zuba iya inda zai hambuɗa, ya zuba a baki ya tauna ta. Ana so a tauna garin, za ka ji ɗan maiko-maiko, ba ta da daɗi amma akwai maiko-maiko. Idan ta taunu sai ka bi da ruwa kofi guda ka sha. Duk wanda ya lazimci amfani da habbata sauda a rayuwarsa irin wannan, zai wahala wani ciwo ya kwantar da shi. Haka da sassafe in ka tashi ka hambuɗa ta, ka tauna ka shigar. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske. Ko kuma mutum idan zai kwanta bacci kullum ya ɗaga tafin ƙafarsa ya shafe da habbata sauda, man habbata sauda ya shafa a tafin ƙafar da hannu haka. Tafin ƙafar mutum likitoci suna faɗa cewa nan ne matattarin jijiyoyin ɗan adam duka. To kuma habbatu sauda annabi ya yi magana, alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda magani ne na dukkan cuta. Da haka jijiyoyin nan na da suke shiga gaɓoɓin mutum kana shafe su kullum za kwanta bacci akwai tasiri, a jarraba ƙwarai da gaske. Ni dai ina yin zan kwanta bacci, amma kai ban san ba ko kana yi ko ba ka yi. Amma ni ina yi tunda ni mai rauni ne, ina buƙatar in samu lafiya. To bari mu dawo. Laya kala biyu ce, laya ƙur'ani da wadda ba ta ƙur'ani ba. Akwai wanda ake sa sunan aljanu da sunan tarkace da wasu abubuwa ma har da ƙazanta, da wannan kai tsaye dama haram ne a sa su. Ta alƙur'ani ne malamai suka yi saɓani. Akwai malaman da suka halatta ta daga cikin sahabbai, suka ce in dai laya ce ƙur'ani aka rubuta, Fatiha aka rubuta, Ayatul Kursiyu aka rubuta, wane ne wane ne aka rubuta, wannan ba laifi. Akwai Abdullahi dan Amr dan As, akwai Nana Aisha, duk sun halatta. Da Imamu Ahmad ibn Hanbal a wata riwaya yana da ƙauli guda biyu cewa in dai laya ta alƙur'ani ne ko guru na alƙur'ani ne mutum ya sa, to ba layar ake duba ba a lokacin, ana duba ƙur'ani ne da ya nemi taimako, ya nemi kariya da shi. Wannan ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu, akwai wanda suka ce bai halatta ba a cikinsu, hatta ta ƙur'ani kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya haramta ɗaura laya ta ƙur'ani. Abdullahi dan Abbas ya haramta ɗaura laya ta alƙur'ani. Huzaifa ibn al-Yamani ya haramta ɗaura laya ta alƙur'ani. Uqbatu bin Amirin ya haramta ɗaura laya ko da ta alƙur'ani ne. Almajiran Abdullahi bin Mas'ud sun haramta amfani da laya, sun ba da fatawa akan haramcin laya ta ƙur'ani ma. Haka almajiran Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama, su ma sun haramta ɗaura laya ko da ta alƙur'ani ne. Da haka a cikin waɗannan maganganu guda biyu, laya ta alƙur'ani a ɗaura ko kar a ɗaura, rajihin magana, magana da ta fi inganci, kar a ɗaura ko ta alƙur'ani ne. Me dalilai? Suka ce Abdullahi ɗan Mas'ud wata rana ya shiga gidan shi sai ya tarar da matarsa tana rataye da wani abu a wuyanta mai kamar laya. Ya fizge wannan abu ya tsitsinka shi ya jefar. Abu na biyu, ko da ta alƙur'ani ne, mutum yakan rataye imaninsa ne a jiki, ya ce ai dan wannan layan ne ya samu kaza. Abu na uku, yanzu mace mai haila ta ɗaura laya a kanta tana haila. Mutum zai shiga banɗaki ya ɗaura laya, in yaro ne aka ɗaura mai ya tafi tsarin kwance duk da laya a jikinsa. Idan namiji ne tana jikinsa yana jima'i da mace kuma wai da laya alƙur'ani a jikinsa. Wato illolin da suke tattare akan laya ta alƙur'anin shi sa malamai suka haramta a yi amfani da ita. Da haka a taƙaice yake baiwa Allah mai rashin lafiya da kike neman a baki fatawa ta ki rinka ɗaura laya, kar ki ɗaura laya, ki yi amfani da azkar, Ga azkar nan da yawa. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi arqiq min kulli da'in yudhik. Allahu yashfik. Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yughadiru saqman. Wannan duk addu'a ce da ake ko ciwon kai ko ciwon ciki, kowane ma irin ciwo mutum ya ga dama zai iya yi, wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana samun ruɗani da dangane da jinin al'adanta. Da kafin ta yi aure kwana 8 take yi. To da ta yi aure sai bayan sati ɗaya da tsarkakarta sai jinin ya ƙara zuwa. Kuma amma tana jin alamu ciwon baya, ciwon mara, amma kuma kalarsa ba ɗaya ba. To shi dama abin da yake ruɗarta kenan, wannan alamun da take ji. To sannan yanzu ma bayan wata 2 haka, to bayan yanzu haka kuma bayan kwana 2 ma da tsarkakarta sai ya sake zuwa, wata 2 da suka wuce. To ina mafitar?
To Allah ba ta lafiya, Allah warkar da ita. Wannan ya ke baiwa Allah, wannan jini da yake miki wasa gaskiya ba jini ne na al'ada ba. Ba jini ne na al'ada ba, jini ne na rashin lafiya. Tunda kin yi na al'adanki sati ɗaya da gamawa da samun tsarki ya dawo. Kuma ke da kanki kin ce ba launin su ɗaya ba. Sannan kin ce yakan tafi ya je ya dawo. Wannan jini ne na rashin lafiya, sunansa damul istihada. Daman jini kala kala ne, akwai damul haid, akwai jinin al'ada na haila, akwai damul istihada, jinin rashin lafiya, akwai damul nifas, jini kuma na ainihin wato biki kenan. To waɗancan jinin biki yana haramta sallah, alaƙar aure da duk sauran abubuwa da shari'a ta haramta. Haka jinin haila ma yana haramta sallah da sauran abubuwa da su azumi, duka abin da shari'a ta haramta. Amma jinin rashin lafiya, damul istihada, baya haramta komai a ciki. Za a yi amfani da komai da ake so a yi amfani da shi ana ciki. To shi kuma jinin al'ada yana da alamarsa, jinin haila yana da alama. Manzo Allah ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Shi jinin al'ada na haila jini ne baki-baki, ana iya gane shi. Wannan hadisi yana nuna mana alamar jinin al'ada shine ki gan shi yana da rinjayen baki. Alama ta biyu, idan ya zo fita yana tunkuɗan juna, zut zut haka yake fita. Alama ta uku, yana da kauri, yana da kauri, ba tsarara yake ba. Duk wacce ta ga jini yana bin cinyar ta tsararo yana tafiya jajawur, wannan jinin ciwo ne, jinin rashin lafiya ne. Alama ta huɗu, yana sabbaba fushi da ɓacin rai da damuwa. Duk lokacin da mace take jinin al'ada, to yanayinta yana canjawa, ko garanta ya ɓaci, ko ba ta da murmushi, ba ta da walwala, ko kuma kaga tana yawan dukan yara. Duk wanda ya ga matarsa tana yawan dukan yara, to ya bincike ta, wataƙila ta fara al'ada ne. Wasu haka suke, akan yara suke hucewa. Allah shirye ki baiwar Allah. To wannan alamu ne na jinin al'ada. Shi kuma jinin rashin lafiya ja ne gau haka yake. Haka jinin biki, shi jinin biki bai da matsala ai, tunda dama an zo haihuwa ne yake zuwa. So an san time ɗinsa, an san lokacinsa. Mun sani ba ko yan uwa suna fahimta. Da haka ya ke baiwa Allah, wannan jini jini ne na ciwo, jini ne na rashin lafiya, baya hana komai. Ki je ki da sallar ki da alakar auratayyar ki, karatun alkur'anin ki, komai zaki iya yi, baki da wata damuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba ta ce sun kasance su biyu ne a wajen mai gidansu. To idan ita ɗayar uwar wannan ɗin kishiyar tata tana aiki, mijin sai ya dinga neman ta. To tana zuwa saboda tana gujewa, tana tunanin in bata je ba, kai ya je ya nemi matan banza. To ana nan ana nan sai uwar gidan sai ta yi test, sai aka ga tana da HIV, shi ma mijin ya yi sai aka ga bai da shi. To daga baya kuma shi ma mijin sai aka yi test aka ga yana da shi, amma ita amaryar ba ta da shi. Wacce take yin tambaya kenan. Sai take cewa to mijin ya ce mata ai ba za ta ɗauka ba. Za ta iya ci gaba da zama da shi ba tare da ta ɗauki wannan ciwon ba. Shine take cewa me shawara, take neman shawara a wajenka.
Tab, to Allah ya sauwaƙe. Allah ya tsare mu da fitina, ya Allah ka ba mu kariya. Ina fatan yan uwa sun ji wannan tambayar.
Gabar farko ta tambayar ta, suna tare da uwarta su biyu, tana aiki ɗaya, ita kuma amarya ce. To mijin yakan, ina jin tana nufin in ta tafi aiki kenan, Sai zo ya neme ta ita wannan Ko ya kira ta Inda yake.
Ta tafi aiki. ko ya kira ta. da yake.
Ba laifi, tunda ba ta nan kuma buƙata ce ta sa, tunda kuma matarsa ce ke, a je a biya mai buƙata. In dai ba ana yi ne da niyyar keta ko mugunta ko a ƙarfi hakkin wata a baki ba, in dai buƙata ce ta sa ya buƙaci haka ɗin, wannan ba laifi ba ne gaskiya. A je a biya mai buƙata don ba za a bar shi ya je zina ba ko ya je ya nemi matan banza. Wannan ba laifi ba ne. A gaba magana ta biyu shine an je an gwada abokiyar zamanta, an samu tana da ciwon ƙanjamau HIV, kuma daga baya aka gwada shi ma mijin aka ga ya kamu. Abun mamaki, ita kuma mai tambayar ita kuma lafiyar ta ƙalau. To sai ki gode wa Allah da Allah ya kuɓutar da ke lafiyar ki ƙalau, kuma sai ki falla da gudu ki kama gabanki. Allah ya rufa miki asiri, kar ki jefa kanki cikin tashi hankali. Kuma wannan fatawar in dai a addini ne, a iya abin da Allah ya fahimtar da ni, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada wanda ya jefa kansa cikin halaka. Tunda Allah ya kuɓutar da ke, shi yana da shi, matarsa tana da shi, ki bar su je can su karata, Allah kiyaye gaba. Allah ya san ta ina aka samo ciwon. Amma magana ki bari ki ci gaba da alakar aure da shi, ya zo ya yaba miki ke ma kuma daga baki kai kuma da takarda kina fatawa, to ba a nan ba. Ki ba shi haƙuri, ki ce Alhaji Allah ya kawo ƙaddara, sai dai kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma ina jin ko gurin likitoci kika je, amma dai ni ban sani ba injiniya, ko akwai wata matar da aka ce ita ba ta iya kamuwa da HIV. Ai tunda Allah ya kuɓutar da ke ba a samu ba, kawai ki tsallaka ki gaba. Kuma ya halatta a shari'a ki nemi ya sake ki ya sauwaƙe miki, saboda gudun kar ki faɗa cikin fitina, kar ki faɗa cikin cuta. Allah ya kare musu kuma Allah ya daɗa kare su.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce addu'o'i da ake a cikin sallah a raka'ar ƙarshe ne kawai ake yi ko kuma a kowace raka'a za a iya yin addu'ar biyan buƙata? Sannan kuma dole sai da Larabci ko kuma za ta iya yi da Hausa? A cikin sallar farilla take magana. Ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da
Amin. Addu'o'in da ake yi a cikin kowace sujada ake yi. In dai addu'a ce ta sallah, kowace sujada, ba sai raka'ar ƙarshe ba, kowace raka'a, kowace sujada ana yin addu'a. Abu na biyu, an fi so a yi addu'a da Larabci idan mutum ya iya Larabci. An fi so a yi addu'a da Larabci a cikin sallah idan mutum ya iya Larabci. Wanda bai iya Larabci ba sai ya ƙoƙarta ya yi da yarensa, don Allah yana jin yarurrukan gabaki ɗaya. Tabbas akwai wasu malaman da suna hanawa cewa kar a shigar da Hausa ko Turanci ko Teranci ko Yarbanci ko ma wani yare, kar a shigar da shi cikin sallah, don sallah komi balarabin abu ne. Wasu suna faɗa, amma wasu malamai da yawa suna halattawa cewa tunda mutum bai iya ba ya zai yi. Wani kuma bai da ikon ma da zai je haddace addu'o'in da aka ruwaito a sunna a yi. Wani kuma koma ya iya larabcin, larabcinsa bai da ƙarfin da zai iya faɗan buƙatunsa da yake so a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So ya halatta za ki iya yi koda da yarenki ne, amma dai a je a koyo larabcin zai yi kyau ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce malam, tana da yarinya yarta ta fari, to sai aka ɗauke ta aka kai ta wajen gwaggwanta. To ta ce yarinyar tana cutuwa. Shin to cutuwar da yarinyar take, Allah zai kama uwar kenan, tana da laifi, take tambaya?
Ka san me goggo?
Anti ko?
To me aunty?
Ƙanwar uwa ko ƙanwar
uba.
Ƙanwar uba.
Ƙanwar uwa inna.
Inna, okay, ƙanwar uba kenan to.
Ƙanwar uba ko iyar uba. Kamar baffa kenan.
Eh, ta mace.
Ma'ana wannan baiwa Allah haihuwa Allah ya bata, aka ɗauke yarta aka kai ta gidan surukanta kenan. Kuma ita ta bincika ta tabbatar yarinyar nan tana cutuwa. In ke kika ɗauke ta kika kai ta kuma kika san tana cutuwa ba ki ɗauko ta ba, sai Allah ya kama ki kuma sai Allah ya tambaye ki. Abu na biyu, idan kina da ikon ki ɗauko ta, Ki dawo da ita gurinki da zaki bata kulawa. Dan shari'a bata ce dole sai kin ɗauki yarki kin kai ta gidan surukanki ba. Kika ƙi ki ɗauko ta kuma kina da dama, to sai Allah ya tambaye ki, tunda kina da iko kina ganin barna. Marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika athafu al-iman. To amma galiban in kaga irin wannan, za ga ubanta ne zai ɗauke ta ya kai ta gurin uwarta, uwarsa. Kuma ba lalle shi uban ya sa ido ba. A nan shawara ta, tunda shawara ke nema, ki ƙoƙari ki dawo da yarki gaban ki kawai. Ku ta bugawa da shi mai gidan, ki ce a'a ai saboda karatunta, a'a saboda larurar kaza. Kar ki fito ƙarara ki ce ana cutar ta, don zai ce kenan uwata ne take cutar yartawa, ya zo ya jawo miki bala'i, uwar ma ta sa a sake ki gaba ɗaya a sallame ki. Kawai ki ƙirƙiri wani abun da yadda za ki iya yi don ki taimaka wa yarki. Lalle fa ki je ki kwato ta daga wannan masifar da take ciki. Kuma in ta kama ki yi wa ubanta bayani ƙarara, ki ce ga fa halin da yarinyar nan take ciki, ni dai na gaya ma, in ta je wani abu ya same ta, Allah kai ne shaida, ni dai na gaya ma kuma kai ne ubanta, ka je karɓo ta. Ni dai ban san iya nawa kes irin wannan guda nawa wato na tattauna a kai ba, wanda muka samu matsala ta ainihin a ɗauke wa mace ‘yarta ko ɗanta a kai gidan surukai, a je a ta azabtar da yaron nan ba kula da tarbiyya. Kuma wallahi galiban surukai ɗin nan, ku ji tsoron Allah, a ɗauko ‘ya'ya a kawo muku, ba za ku sa yara su kula da sallah ba, ba za ku tsawata musu je makaranta ba, wai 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 kaka wai ita ba ta iya wai wai ɗan ɗanta ko ɗan ɗiyarta magana. A kai muku 'ya'yan mutane, yadda tarbiyya take da tsada a wannan gurin, kawai ku kashe tarbiyyar 'ya'ya saboda ku ne kakanni. Gaskiya nan ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne. Da haka duk kakan da ya ɗauki ɗan wani, ɗan ɗansa ko ɗiyar ƴarsa, ya je ya azabtar da ita ko ya ƙi kula da iliminta ko karatunta, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kwanan nan wani ya kama wata fatawa irin wannan, ya ce ga sunan ‘yar uwarsu ne, shi wannan ‘yar uwarsu ƙanwarsa ce ma. Haka kawai iyayen sun ɗauke ta sun kai ta daji ƙauye, tana ta bauta, ba islamiyya ba boko. A nan ku a wurinsa a birni da makarantarta ta islamiyya da hadda ƙur'ani, ga bokonta tana yi, ga tarbiyya tana samu. Amma haka iyayen nan suka dage sai aka mai da yarinyar nan ƙauye, ba karatu ba sallah ba zuwa makarantar boko ba wata tarbiyyar addini, kawai sai dai su fita gada. Ya ce wallahi azimu malam, ana cutar da yar uwan nan tawa, ni kuma na tabbatar in aka batta haka rayuwarta an cuce ta. Na ce ka je ka karɓo ta, ka je duk yanda za ku fafata da tsohon nan naka, ka bayyana masa ta hanyar lalama ya fahimta, ka karɓo wannan ƙanwar taka. Uwa uba kan dama in yarka ne kawai ka ɗauko ta. A lokacin ba girman su za a duba ba, cutar da ɗan da za a yi da cutar da addininsa da rayuwarsa da za a yi. Da haka don Allah iyaye ku rinka kula, idan an ba ku amanar 'ya'ya ku rinka kulawa da wannan 'ya'ya, ku daina zuwa kuna cutar da su. Saboda haka biyawa Allah, muna miki addu'a Allah kubuto miki da diyarki a hannun waɗannan mutane surukanki. Allah sa su ma su gane su baki, kuma ki yi yaƙin duk da zaki yi ba tare da aurenki ya mutu ba, ba tare da kin jawo gaba da kiyayya da surukarki ba, ki ɗauko yarki. Allah ya sa albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi tafiya ne, sai iyayenta suka ce ga lokacin da za ta dawo. Shi kuma wanda za ta aura ya ce ga lokacin da za ta dawo. In fa ba ta dawo ba za a samu matsala. Shi ne take tambaya ya za ta yi.
To kai malam, wannan wace irin tambaya ne wannan? Ke wannan kina da hankali kuwa? Wace ce mai wannan tambayar? Wace ce? Yanzu ke in ban da gajeren tunani irin naki ba, an taɓa kwatanta hakkin iyaye da hakkin saurayi na gaibu? Allahu alam, saurayin ƙarshen zamani. Yanzu ke saurayinki har ya kai da matsayin da babanki zai ce kaza, saurayinki ya ce kaza, da yake banza ce ke? Har za ki rubuto mana tambaya a nan kina abin nan, ce miki aka yi saurayi yana da hakkin da ya fi ƙarfin uba ko uwa? Kai, subhanallah, ai ba a ma kwatantawa. Idan ya miki magana ki ce malam iyaye na sun ce ga ranar da zan dawo. Kai ko ba aura ta kai ba, ballantana ki kafa mun doka. Take iyayenki zaki bi, ba wani ɓata lokaci, kawai ta bi ubanta ta bi uwarta.
Aini ina ganin ma in tsaya in ɓata lokaci akan wannan ma wani ɓata lokaci ne kawai. Kuma a nan nake jan kunnen wasu daga cikin samari, ku ji tsoron Allah. Kuna amfani da mata jahilai da ba su je makaranta ba. Wai saurayi bai auri yarinya ba ta kafa mata dokoki? Ke yanzu ke wannan yarinyar, ke yanzu kina budurwa haka zaki zauna saurayin kina ta kafa miki doka bai aure ki ba? A wace ayar, a wani hadisi zai kafa miki doka ya takure ki? Ka bari sai ta shiga gidanka, kana da cikakken iko da mulki da sarauta a kanta. Har kana cewa wai za a samu matsala, to a samu matsalar mana. Sai mai iya matsalar shine ya ce ba zai aure ki ba, dubu irinsa za su zo su neme ki. Ha, wannan wace irin magana ne ma? Yanzu wata ta rubuto min tambaya, kira na ma ta kai, take cewa wallahi malam ni ina neman addu'a a taimaka mu akan saurayi na. Ce me ya faru? Ta ce wallahi malam ko unguwa zan fita wai sai na buga masa waya na nemi izini. Ka duba fa, gaba ɗaya ya ɗauke responsibility ɗinta akan iyayenta, ya mai da shi kansa. Wai in za ta je makaranta wai sai ta kira ta gaya mai. Wai wata ran ta fita unguwa wai sai suka haɗu sai cike, ya aka yi ka fita bai gaya mu bai fa aure ba. Malam ka duba rayuwa ta jahiliya, ka duba rayuwa ta rashin addini, ta maguzanci da gargajiya. Kai ka isa ka bata umarni baka aure ta baka ce wai in za ta fita sai ta nemi izinin ka, da wace aya da wani hadisi? Wa taba faɗan haka? Idan kana tuhumanta ne ka rabu da ita mana. Ba wani saurayin da yake da hakki wai ya ce wa yarinya wai ba za ta je wani guri ba sai da izini. Iyaye ne kaɗai suke da wannan hakkin. Shi wannan fa zuwa ya ninki mai ta gaba ɗaya. Da kuma wata tsiya da suke wai in za ta je unguwa wai ni zan zo in kai ki. Na rantse da Allah duk wacce ta shiga motar saurayinta ta tafi ya kai ta unguwa, wallahi kun saba wa Allah. Dan ba mijinki ba ne. Aka san me zai je miki a motar nan? Aka san ma wace tsiya ne ba kwa yi? Kwanan nan aka kawo mana wani kes malam. Wallahi tallahi wani zuwa yi ƙofar gidan yarinya yake zuwa zance da mota, yake kwantar da kujera, wallahi a nan yake zina da ita. Da haka iyaye ina gaya muku, ku sa ido ga masu zuwa zance da masu rufaffen gilas ɗin nan. Duk wanda ya zo zance da yarku da bakin gilas, ku ce sauke shigar, a sauke gilas ɗin kar. In ba ka ba su fito fili a sa musu tabarma kaba ko tabarma su zo su zauna su yi zancen nan. Ko a ɗauko musu kujeru irin wannan, yana can yana nan kilomita guda tsakaninsu ko rabin kilomita. Ya faɗa ta faɗa, wallahi shine maganin su. Duk wacce ta bar yarta tana shiga cikin mota ana zance da ita, sai Allah ya bawa kansa, suna sa hannu su taɓa musu ko ina suka ga dama. Kuma yaran yadda suke yi. Injiniya, ba zan iya tuna sau nawa aka kawo mun fatawar wallahi ana zina da 'yan mata a cikin zance da ake a mota ba. Ni ba zan iya tuna sau nawa ba. Ba daidai ba ne wannan. So ya kamata ku ji tsoron Allah kuma mata, ku kare mutuncinku, ku kare kimarku. Da haka sai ya zo, shi zai kai ta unguwa, shi zai dawo da ita. Ku iyayen ku kuna ina? Wannan wani irin uba ne da zai bar saurayin da bai bashi aure ba, wai ya zo ya rinka ɗaukan yarinya yana kai ta unguwa, wai makaranta, wai ya je ɗauko ta. A je a lalata muku yaya, zubar da ita kuma bai je aure ta ba. Allah ya sauƙi, Allah gyara halin mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ƙawarta ce take tambaya, take cewa ƙawarta ce sun yi aure da mijinta kusan shekara 5 ba su samu haihuwa ba.
Na'am.
To kuma suna son junansu sosai haka. Irin surukan suna cewa ya rabu da ita, suna tunanin ita ce take da matsala.
Uban iyayen mijinki?
Iyayen mijin ba?
Na'am.
Suke cewa ya rabu da ita. To kuma kawai dai sai ta yanke shawara ita yarinyar.
Na'am.
Sai suke alaƙa da ƙanin mijin.
Inna lillahi wa inna me?
Suke alaƙar aure da ƙanin mijin har suka sami yara. Ba ma ɗaya ba har biyu, ba ma shekaru suka ɗauka suna alaƙar auren. Suka sami haihuwa ɗaya ɗaya ɗa biyu.
Inna lillahi.
To abin da ya faru sai shi ma ƙanin mijin ya zo ya yi aure.
Eh.
To da ya aure shi ma kusan shekara 6 bai sami haihuwa ba.
A'a. Kaji.
To sai ya dawo ya ce mata to fa shi gaskiya tun da bai samu haihuwa ba zai ɗebi 'ya'yan shi guda biyu.
Allahu akbar.
To shine rigima ta kaure, ba a dai yanzu ba a tona ba, ba su tona ba. Shine take tunanin wai ita ce za ta ci gaba da riƙe 'ya'yan ko kuma shi ne za ta haƙura ta bashi ne. Wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan, sannan kuma ya za ta yi ta tuba, ya za ta yi ta nemi gafarar Allah.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato duk wanda yake sauraron mutane a ƙasar nan, wato yana jin fatawa, wata ran sai an yi wa mutum fatawar da za ta buga mai hankali.
Mace tana tare da mijinta shekara nawa?
5.
Shekara 5 ba a samu haihuwa ba. Iyaye suka ce sai an sake ta, a sallame ta, ana takura mata. Da ta rabu da wannan mijin kawai sai ta kulla alaka da kanin miji, yana kwanciya da ita har aka samu yaya biyu. Kai kanin miji, kai ma ka zo kai aure, Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabi yayansa. Allah ya buga muku aya, Allah ya bayyana muku, Allah ya muku wa'azi. Ya izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah ya hana shi ma kanin mijin haihuwa. Ka duba wani sinariyo, wani abu mamaki. Wai sai ya dawo yana neman 'ya'yansa na haram a can ko? A dawo masa da su da shi ma bai san ba kunya ba tsoron Allah. To bari mu ɗauki abun gaba gaba. Na farko, iyaye, dan girman Allah ku daina zuwa kuna azazzalan matan 'ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Iyaye, da ku nake. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna azazzalan matan 'ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Ku daina, bai da kyau. Haihuwa Allah ke bayarwa. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne ya ga dama, ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya mata, in ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya maza, in ya ga dama ya haɗa wa mutum au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ya bashi aqimi. Yanzu wannan wanda kake fata akai ai aqimi ne, baya haihuwa. Wa ya ɗora masa? Allah. Ba laifin matar ba ne. Dan me yasa za ku ce sai an sake mata, an sallame ta, an kore ta? Dan me yasa, da wani dalili za ku ce sai an sake ta, an sallame ta, ku kashe mata aure da zalunci? To gashi abin da kuka yi yau ya jawo ta yi zina har an samu 'ya'ya shegu guda biyu ta dalilin laifin da kuka yi. Ni a wuri na, a fahimta ta nan malam, kafin Allah ya azaba wa wannan yarinya da wannan yaron, sai ya yi azaba wa wannan iyayen. Da haka mu ne muku wa'azi, ku ji tsoron Allah iyaye. Abu na biyu, ke ku wannan baiwa Allah mai wannan taɓargaza, sunanki ‘yar taɓargaza. Ke ku me ya kai ki da wannan ɓarna? Ke ku wannan wace irin soyayya kike wannan miji har ta kai ga za ki iya zuwa ki zina a gidan shi dan ki zo ki samu ‘ya'ya? Ka san me ta yi? Dan ta faranta wa iyayen ne. Kuma yanzu haka ba mamaki za ga iyayen sun Haka ta faɗa ko?
Ta samu karɓuwar sosai ma ta ce.
Ta samu karɓuwa, amma ba sani ba 'ya'yan banza ne aka tara. Da haka hukuncin ki mazinaciya, hukuncin ƙanin mijinki mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. In ba ku taɓa yin aure ba aka same ku, ai muku tsumagiya 5. In ku kin taɓa aure, hukuncin ki a jefe ki, a kashe ki. Kin shiga uku, kin banu, in ji Fulani. A woni a semti, kin ji kunya, in ji Fulbe. Ki je ki zina da ƙanin mijinki don ki samu 'ya'ya kuma a liƙa wa mijinki. Bawan Allah miskini, shi kuma yana can yana ta hidima da yayan da ba nashi ba. To kuma wai daga baya wai shi ma ƙanin mijin da ya je ya aure, shi ma ya ɗebi wannan shekarun bai samu 'ya'ya ba, wai sai ya dawo. Yanzu ke yanzu wannan bai ishe ki wa'azi ba? Bai ishe ku ku gane cewa barna kuka yi ba? Ka duba malam, tare da matar banza ya haihu, to rabonsa na haihuwar halal ɗin ne ya je zubar da su a can. Da haka Allah ya ƙwace, ya kafa mai uzuri, ya kafa mai hujja a matarsa ta halal, ya hana shi haihuwar. Wannan yaya ai ba nasa ba ne na shari'a da zai zo ya ce zai karɓe su. 'Ya'yan zina ne, ba 'ya'yan shari'a ba ne, 'ya'yan zina ne waɗannan 'ya'ya. Wa ya kamata ya ci gaba da riƙe 'ya'ya? Ke ya kamata ki ci gaba da riƙe 'ya'yanki. Ke kam ai duk inda za a je ai daga jikinki suka fito. Kuma a shari'a wannan inda za a danganta ɗan, to alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗan na shimfiɗa ne, na wancan iyayen nasa ne. Kawai dai ta bayyana zina aka yi. Amma inda za a zo ba ta fashe ba, ba ta bayyana ba, a bar magana kawai 'ya'yan shi wannan mutumi ne, yayan shi a saninsa. Amma ke kuwa Munafukar Allah, kin saba wa Allah, ki tuba da ke da wannan mazinaci marasa tsoron Allah, ba za mu muku da wasa ba. Wato akram kallahu, bari in gaya ma wata fatawa da wata da aka taɓa yi mu a jihar Kaduna a gidan wani rediyo makamancin wannan. Mace ce ta yi aure. Al'ummar duniya ya kamata ku ji ku gane cewa yau ga irin bala'in da al'ummarmu suka faɗa. Mace malam ta yi aure, da ta auri wannan mutum, ashe ɗan secret society ne, matsafi ne. Tsafinsa ya nuna masa kar ya ya kwanta da wannan matar, amma fa akwai kuɗi. Tsafin ya nuna masa matarsa ta halal kar ya kwanta a shimfiɗa da ita, amma matar banza in yayi sha'awa ya je ya biya buƙatarsa da matar banza. Wannan mata ta ce malam ba inda ba su je ba a duniya, duk inda zai tafi da ita, amma fa a hotel ɗin sun je ɗakinta daban nashi daban. Za su yi wasanni da komai da komai, zai riƙe hannunta a matsayinta ita matar shi, amma wallahi bai kwanciya da ita. Da ta matsu ta matsu ta matsu, ya ce kina son zama da ni? Ta ce ba ta so ta rabu da shi. Sai ya kira ƙaninsa, ɗan uwansa ƙaninsa, ya ce kai ka zo ka rinka kwanciya da wanci. Hakan aka yi, ƙanin ya zo ya yi ta kwanciya da ita kuma ya yi ta mata ciki, suka yi ta tara yaya. Shi kuma ka san me ya fashe? Lokacin da mutumin ya mutu ne an zo za a yi rabon gado, sai ake tambaya za su ci gado ko ba za su ci gado ba. Yau za su ci gado ba yayan shi ba. Allah shirye ku, Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta ne ya sake ta saki ɗaya. To bayan shekaru sai ya ƙara mata ɗaya. To da ya ƙara mata ɗaya sai ya ce ai uku kenan.
Alhali biyu ne kenan?
Alhali biyu ne. Zan zo ƙarashin tambayar. To da ya mata biyun ya ce uku ne, sai ta koma gida. To ashe wai wancan sakin da ya mata tana cikin al'ada. Sai aka ce sakin ai bai yiwu ba a wajen iyayenta. To bayan shekara ɗaya haka sai ya zo zai mai da ita, aka ce a'a ai ka riga ka ce uku ne. To har wata alaƙa ta shiga tsakaninsa da matar kuma. Shi ne wai suke tambaya me matsayin auren, auren yana nan ko yaya?
To Allah ya sauke. Na farko dai matsala ne yanzu akan sake mace tana cikin jinin al'ada kenan. At-talaqu fil haid. Hin wa musulmi, yaya ake sake mace? Yaya ake sakin mace? Ana sakin mace ne a shari'a tana cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba. Idan mutum yana so zai saki mace, in ya sadu da ita, ya sadu da ita, ba ta yi jini ba, bai da garantin cewa tana da ciki ko ba ta da ciki, to ya bari sai ta yi jini, ta yi tsarki, ya tabbatar empty ne mahaifarta, to sai ya sake ta. Ka san me hikimar wannan? Dan kada ya tsawaita wa matar idda ne. Ba wai haram ba ne, kamar yadda wasu suke magana wai cewa wai ba a sake mace tana da ciki. A'a, ba haka ba ne. Ana iya sake mace tana ciki, amma shari'a ba ta so a sake mace tana da ciki saboda kar a tsawaita mata idda, musamman idan sabon ciki ne. To a nan ina so mata su gane da mazan ma su gane yaya ake sakin mace in tana cikin tsarki. In mutum ya sadu da mace bai sani ba a wannan wata ta ɗau ciki ko bata ɗau ciki ba, ba zai sake ta ba, sai ya jira sai ta yi al'ada, ya tabbatar she is free, ko kuma misalin tana ba ni sunan shi, tana cikin yanayin da ba ta ɗaukan ciki ko ba ta yin al'ada, tana shayarwa, kaga ba za ta ɗau ciki ba, to sai ya sake ta a wannan yanayi. To wannan bawan Allah ya sake ta, to ya sake tana al'ada. Me hukuncin sake mace a cikin al'ada? Jumhurin malamai sun tafi akan sake mace tana al'ada bid'a ne, talaqu bid'atin. Duk wanda ya sake mace tana cikin al'ada a wajen sahabbai yayi bid'a, a wajen tabi'ai ma yayi bid'a, da waɗanda suka biyo bayan ma tabi'ai yayi bid'a. Amma malamai suka ce wa huwa lazimun, amma fa sakin yayi yiwu. Ka san abin da wasu suke ɗauka cewa tunda an ce bid'a ne kenan bai yi ba. Jama'a, zancen da ya fi inganci shine duk wanda ya sake matarsa tana cikin al'ada Ya yi laifi, ya aikata bid'a, ya saba wa Allah, amma fa sakin qad waqa. Me dalili? Ibn Rushd ya kawo cikin littafin Bidayatul Mujtahid da kuma sauran malamai da kuma sauran hadisai ingantattu. Abdullahi dan Umar ya taɓa sake matarsa na al'ada. Lala bai sani ba. Umar ya ta faɗa saboda Umar ya san ba a yi. Har ma ta kai ga wani lokacin ana magana Abdullahi Ibn Umar, sai Umar ya ce kada Allah ku rabu da wannan yaron, mutumin da bai ma san yadda ake saki ba yana sake mace tana al'ada. Ya aibanta abin, ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita, ka umarce shi ya dawo da ita, ya dawo da ita sai in ta yi tsarki, ta yi haila, sannan kuma ta yi tsarki, sannan in ya ga dama ya sake ta ko ya ga dama ya riƙe ta. Kuma haka Abdullahi dan Umar yi. To sai aka tambaye shi, yana nan cikin Bidayatul Mujtahid, shin ya Imam, wannan sakin da kai wa matarka tana cikin al'ada, annabi ya irga ma? Ya ce husiba alayya, ya ce an irga mun hadda shi. Da haka malamai mafi rinjaye da yawa sun tafi akan cewa duk wanda ya sake matarsa tana cikin jinin al'ada, sakin fa ya saku, sakin ya saku, amma ya aikata laifi, ya aikata kuskure. Da haka ke mai wannan tambayar, mijinki ya tabbata ya sake ki kina al'ada? Eh, ya sake ki. Lalle mijinki ya yi shirme, ya yi laifi, amma fa saki kan ya auku. Ga rabuwa da mata, ga zunubi, kenan sakin ki uku ne. To alaƙar da kuka yi daga baya bayan ya yi wannan, to wannan za a ɗauke shi a matsayin kuskure ne, saboda shi a wajensa kamar yana ga bai yi ba ne. Ina fata ana fahimta, yana ga kamar bai yi ba ne, duk da wasu malaman suna cewa bai yi ba, amma zance mafi inganci yayi. Da aka ba ɗan shege aka samu ba, amma dai ya kamata alƙali ya raba tsakaninku, babu aure tsakaninki da ke da wannan mutumin, tun da kwalalle ya sake ki saki uku ne, saki kam ya tabbata. Allah ya mana afuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana neman ƙarin bayani ne akan hadisin da yake cewa in an ji mai kiran sallah a maimaita abin da yake faɗa ko a yi shiru, har mai karatun Alƙur'ani.
Ya zo a sunna cewa idza adhana almu'adhdhinu faqulu misla ma yaqulu almu'adhdhin. Idan mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Haka hadisin ya ce. Ma'ana ana son ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar a hankali, ba wai da ƙarfi kamar yadda ya faɗa da ƙarfi ba. Wannan shine sunna shari'a a bishi. Haka mai iƙama ma. To a nan gurin in mutum bai yi ba to sai shiru. To amma wanda ya yi magana ana kiran sallah, ba za a ce ya aikata haram kai tsaye ba, amma dai an so ya bi mai kiran sallah ko ya shiru. Haka ne yake. Da matsalar shi ne an samu manzon Allah ya yi magana ana kiran sallah, an samu annabi ya yi magana ana kiran sallah. To mai karatun Qur'ani shi ma tsayawa yake, tunda ai umarnin yana nan dai. Idza adhana almu'adhdhinu, in mai kiran sallah ya kiran sallah, kowaye a cikin ku ya faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin. Hadda mai karatun Qur'ani, hadda mai haila, banda mai bacci, tunda shi ba a farke yake ba. Da haka hukunci yana nan akan su gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mai hukuncin matar da ta nemi saki a gurin mijinta, sai da ya sake ta kuma wai sai ya ce gaskiya shi tirsasa shi aka yi. To sakin ya yiwu ko kuma yaya?
To, da Allah wasu tambayoyin naku ni ina ganin kamar akwai latsi a ciki. To in ba latsi ba, kai da matarka kuna tare a ɗaki ka sake ta, yanzu ka turo mana wai tilasta maka aka yi?
Ba a san ran shi ba.
Ba to Allah sauƙi. Ta saku. Ta saku.
Tunda ba bindiga aka kawo maka ba aka ce in baka sake ta ba za a kashe ka. Akwai sakin da talaqul mukrah malaman fiqh suke cewa, sakin da bai yi ba, sakin da mutum aka tilasta shi aka kawo makami aka ce in bai ba za a kashe shi. Wannan illa man ukriha ta hau kansa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran. Wanda aka masa tilas, tilacin da in bai yi ba zai iya gamuwa da rasa ran shi, ko kuma iyaye su sa shi a dolin dole baya so yana kuka yayi, wannan bai yi ba. Amma ina jin wannan shi matar ce ta ce dole sai ya sake ta. To dan ta ce dole ka sake ta, sai ka ce to za a sake ki, bari in ga yadda za a yi. Ko ka rubuta takarda ka ce ki je gida za ki karɓa. Ka gaya mata ki je gida ki karɓi takardar ki. Akwai hanyoyi sun fi dubu wanda za ka iya kauce mace in ta tilasta maka. Kai matarka ta saku, ba wani maganan wai matarka ta tilasta ma, tunda ba makami, in makami ta ɗaga ta ce ko ka sake ta ko ta kashe ka, to wannan saki bai yi ba. Amma a zo ana mana biri-biri kwana-kwana, a zo a sa mu halatta wani auren da babu shi, ba za mu iya yi wannan ba. Ni dai ba a baki na ba wannan fatawar.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ta ƙarshe take tambaya ta ce, me hukuncin macen da mijinta ya sake ta? So ba ta yi idda a gidan ba sai ta bar garin. Bayan ta tafi da kwanaki sai wakilin shi ya kira ta, ya ce ta zo, ta zo yau za a mai da ita gidan mijinta. A waya ya kira ta. So sai Eh, za a mai da ita ko an mai da ita?
Za a mai da ita.
Za dai a mai da ita, ya ce mata ta dawo, ta dawo gida. To sai ta yi dabara ta ce ai ba ta gari. Sai ta kashe wayarta. Da ta kashe wayar sai ta yi blocking ɗinsu duk su biyun, da mijin da ita. Sai da ta bari sai bayan ta kammala kwanakin nata.
Kai da kunna. Allah kiyaye mu.
Sai take wai sai ta ce ai auren bai maidu ba ko? Wai take ai auren bai maidu ba ko? Abinda take tambaya kenan ita, auren bai maidu ba ko?
Ha, wato mata kuna sha'anin ku fa a ƙasar nan. Sai dai addu'a. A tunda kiranta aka yi aka ce ta zo za a mayar da aure, ba a mayar da aure ba. Kuma bakin da za a gaya mata a mayar da auren sai ta blocking ɗin bakin. Aure bai maidu ba. Tunda ai ita saƙo bai isan mata ba.
An ce mata fa ta zo yau za a mai da ita gidan miji.
Ta zo yau za a mai da ita, amma ba a mai da ita ba, sai ta ƙi zuwa.
Sai ta ƙi zuwa.
Da haka ba ta koma ba. Sai da ta gama idda ta dawo ta yi unblocking ɗinsu kenan. Kai. Wato tana son mijin ya shiga layin zawarawa. Akwai bayanin da ya kamata na yi. Duk matar da mijinta ya sake ta, kafin ta gama idda, shi da ita ya buɗe baki ko ya aiko mata, kuma saƙon ya isan mata cewa wance na mayar da ke, to ta maidu ko tana so ko ba ta so. Idan ba ta son koma sai ta tafi wajen alƙali ta ce ya mai da ni amma ba zan koma ba. Alƙali sai ya hukunci. Abu na biyu, duk mutumin da ya kuskura ya saki matarsa har ya bari ta gama idda ko wata 3 bai ce ya mai da ita ba, sai da ta gama iddata sai ya ce ya mai da ita, ya mai da ruwan kalwa, ya yi shirme, ba ta maidu ba. A lokacin zai shiga layin zawarawa ne, shi ma ya rinka wanke hularsa da rigarsa, ya wanke motarsa ya zo ya jira layi. In ta fito ya ci sa'a, in bata fito ba ya ci gaba da haƙuri. Duk wanda bai mai da matarsa kafin ta gama idda ba, in har ta gama idda to ta gama da kai. Wani ya bugo ta ce kash ka makara, ai jiya na gama jini na, zance ya ƙare. Don haka wannan mata saƙon an mai da ita bai ishe ta ba, kuma ta yi dabara ta kashe wayar, kuma ai bai gaya mata ba tunda ita ce ai bai gaya mata ba, tunda bai gaya mata ba bata sani ba, a matsayin bata koma ba kenan, wallahu ta'ala alam. Duk da wani zai iya yin tawili ya ce ai shine mai aure a hannunsa kuma ya ce ya mayar amma ba ta nan. To amma kuma ai auren sai an gaya mata. Ko da yake dai a wani ƙaulin za a iya cewa ba sai an nemi izininta ba. Idan mun zo maganan al'izin, al'itibaru bil izin, shin za a yi itibari da izininta, yaddarta ko rashin yaddarta? To idan mun dubi wannan janibi, ko ta yadda ko bata yadda ba, to kaga ai zai iya cewa ya mai da ita. To ya kamata dai a tambayi mijin me ya faru, Sai a ji me ya kamata a yi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya take ta ce da tana da shago tana kasuwanci. To saboda yanayi na rashin kasuwa sai ta rufe shagon take tara kuɗi. To da take tara kuɗi, kuɗin ya kai 2.2 miliyan 2,200,000. To shine take cewa yanzu za ta cire zakka a wannan kuɗin ko kuma ya?
2,200,000 ba su kai zakka ba. Kuɗin zakka bana ya kai naira miliyan 4 da wajen dubu ɗari nawa, ka iya tunawa?
Miliyan 4 da wani abu.
Miliyan 4 da wani abu ne. Don haka tunda ba kya son zakkan, albishirinki, ba zakka a kanki. Eh, ba zakka, amma da sun kai miliyan 4 to lalle ne sai kin cire zakka. Da haka ba zakka a kanki, sai dai in ki sadaka a ra'ayinki.
To mai tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa su mazauna UK ne ita da mijinta. To mallakar gida yana da matuƙar wahala a can, sai dai ta hanyar mortgage. Ta ce mortgage tsari ne da za ka je banki ka biya wasu kuɗi, sai banki su kuma su sai ma wannan gidan, su kuma ka ci gaba da biyan su duk wata, amma kuma akwai interest. Sai take cewa ya halatta su karɓa.
To baiwa Allah, Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara muku wadata da rufin asiri. Zaman ku da kuke na UK, in dai ba 'yan UK ɗin ba ne ba, to ina ba da shawara da kun fara mallakan gida a ƙasar ku da ya yi kyau ƙwarai da gaske. Duk hanyar da za ku bi ku mallaki ƙasa a UK ko gida a UK ku yi, amma ya zama hanya ce ta halal. Mortgage bank ne, kowane banki ne, in dai zai ba ku kuɗi kuma akwai riba a ciki. In dai akwai riba, in dai tsarin akwai riba a ciki, to bai halatta ba. Ki gaya mijinki ya yi haƙuri da gidan haya, shi ya fi masa alheri, ko ya je ya shiga wani adashi, ko ya je ya nemi taimakon wani mai kuɗi, ko ya san yadda zai yi, ko ma'aikatarsa ko wani abu, ya je ya sayi gida. Amma lallai karɓan gida da bashin ruwa bai halatta ba, matuƙar akwai wannan bashin ruwan. Sai dai in larura. Ba na rufe ƙofa gaba ɗaya a cikin komai, na san akwai larura. Idan larura ta kai wanda ku kuka san wani irin rayuwa kuke da yadda kuke ciki, to wannan kuma wani abu ne daban. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya kare mu. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe ta ce ta kasance tana ɗaukar abinci take kaiwa gidansu, mijinta bai sani ba. Sannan ta kasance tana fita unguwa ba izininsa. To amma daga baya ta tuba. Shine take nema to dole sai ta nemi afuwar mijinta ko kuma iya tuban da ta yi wa Allah ya isa? Ta ce gaskiya in mijinta fa ya sani akwai matsala.
Wallahi da ba dan kin ce kin tuba, da ba kin ce kin tuba ba, wallahi da sai in ce kin shiga uku. Kin shiga uku. Amma dai kin ce kin tuba, alhamdulillah, na miki murna wallahi. Allah ya karɓi tubanki, Allah ya yafe miki. Shi na farko, fita daga gidan miji ba da izininsa ba hakki ne mushtarak, hakkin Allah kuma da hakkin shi miji, sai an nemi izininsa. Amma fita ɗin daga gidan mijin ma ba da izininsa ba an saba wa Allah, dan Allah ya ce kada a fita ɗin sai da izini, sai da yadda. To a nan akwai saɓon Allah a ciki, akwai hakkin Allah a ciki. Idan kin ga in kin sanar da shi cewa kina fita a gidansa ba da izininsa ba zai iya kashe miki aure, to kar ki gaya masa. Tunda kin tuba kin daina, shi kenan. Ki istighfari, Allah ya yafe miki. Kayansa da kika ɗiba wannan kuma sai an masa bayani. Dan hakkinsa ne tsantsa. Kin ɗebi kayan shi, kin yi tasarrufi da shi, kin yi amfani da shi ba tare da yardarsa ba, ba tare da izininsa ba. So lallai ki san hanyar da za ki gaya masa. To shi ma wannan ɗin, in har in kin gaya masa aurenki zai mutu, to kar ki gaya masa. Ki san dabarar da za ki kawai lokaci lokaci ki ce wani dai ka yafe mun saboda zamantakewa. Na san na yi maka abubuwa ba daidai ba.
Ka yafe mun kawai. To in ya ce ya yafe, duk ya shiga ciki. Da fitan da kika yi ba izininsa da kuma ɗiban kayansa da kika yi ba da yardarsa ba. Amma abin da ya fi dacewa ki gaya masa cewa kin yi in babu darar a baya, in babu abin da zai cutar. Kullum shari'a tana ba da fatawa da hukunci akan mutum ya aikata abu idan ba zai wato akwai mafsada, in ba mafsada. Kullum ana lura da maslaha, wato wani benefit, wani amfani. Ba ana gudun cuta yayin da mutum ya aikata wani abu zai cutu, to shari'a ba ta so a yi. To kin ga mutuwar aurenki kuma cutuwa ne. A nan nake jan hankalin iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku daina satar kayan abincin mazajen kuna kaiwa gidajen iyayenku. Uwar gida ko amarya ko turaki ta tsakiya, ki sani cewa Allah fa ya wajabta wa mijinki ne ciyar da ke da 'ya'yanki, amma bai wajabta wa mijinki ya ciyar da uwarki da ubanki ba. Nauyin 'ya'yansa ne ya zama dole a kan shi, amma nauyinki, okay, afwan, nauyin iyayenki ihsani ne, kyautatawa ne. Dan me za a yi wa mutum ihsanin dole? Kuma yau da 'yar sadaka ce kaɗan kike kai musu, wannan ba laifi ko ba a gaya mai ba, amma babbar sata kike babba, wannan ba daidai ba ne. Mun samu labari ma akwai wasu iyayen da buhu ma suke zuwa su ajiye a gidan. Akwai matar da zuwa gidan yarta take yi da ta aure wani mai maiko, da buhu take zuwa ta zauna ta ce ɗebe mun taliya ke zuba, auno mun shinkafa kwano 5, ɗauko mun kuskus guda kaza, ba ni jarkar mai, ba ni kaza. Ta ce wallahi duk mijina bai sani ba. Ta ce malam, idan ƙarshen wata ya zo mijina ita zagi, ita zagi, ita faɗa, ya ce ni almubazzara ne. Ni kuma ba zan iya buɗe masa baki in ce uwata ce ɓarauniya take zuwa take sacewa ba. Yanzu wannan uwar uwar arziki ce? Wallahi baki kyauta ba. Ko da kin haihuwa kin haife ta, wallahi abin da kika yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Kin aikata laifi, kin aikata haramun. So muna fatan da Allah za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina tarewa a gidan 'ya'yanku kuna musu sace-sace. Ke ma 'yar uwa ki daina zuwa kina satan kayayyakin ainihin wato mijinki kina kai wa iyayenki ko gidan danginki ko ƙaninki ko yayanki ko wani abu. Wannan duk haramun ne, la yajuz. Wallahu ta'ala a'lam. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala saboda ƙwarewar lokaci. Mun ɗauki minti 1, awa 1 da minti 45 ko 47 muna wannan amsa wannan fatawoyi. Fatan mu Allah ya sa mana albarka a ciki, kuma muna sauraron wasu fatawoyinku da za ku turo mana a shafin da injiniya zai gaya muku sunan shafin yanzu insha Allah ta'ala, wanda shafi ne na WhatsApp group. Na san da shafin na mata ne zalla, duk wannan fatawoyi ne na mata ake ta yi, amma mun karɓi ƙorafin da ake ta yi cewa don me yasa ba za a sa maza ba. Amma me yasa muka buɗe mata? Saboda suna da rauni kuma ba sa zuwa makaranta, da yawansu ba sa zuwa masallaci, ba sa zuwa gurin lecture. To shi yasa muka ce bari mu ba su dama su yi ta turo fatoyinsu a nan. Ko kuma maza ai kuna da malamai da kuke zuwa, amma dai za mu buɗe na maza ma insha Allah. Za mu buɗe group na fatoyi na maza, ko kuma mu yi ta amsa fatoyinmu na Facebook insha Allah ta'ala, da WhatsApp Da TikTok da ake turo mana shi ma insha Allah.
Da TikTok.
Injiniya na san zama na gaba zai ɗan rarumo mana fatoyin da ake mana a Facebook ɗinmu page da TikTok ɗinmu, shi ma za ku ji amsoshin fatoyinku in Allah ya so yadda. Wannan kuma ya shafi maza ne da mata gaba ɗaya. Wani shafi ne malam za su iya shiga?
A yanzu, a halin yanzu babu wani shafi na maza, sai dai ta TikTok ɗin da za a iya ci gaba da turo da tambaya ta TikTok insha Allah ko Facebook.
Na matan.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah, sai sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.